Gafuru mun gode, Jabbaru mun gode, Rahman mun gode, Al-Latif mun gode, mun gode, Ar-Rahman mun gode, Ar-Rahim mun gode, Al-Jabbar mun gode, Ya Allah mun gode, Ar-Rahim mun gode, Ash-Shakur mun gode, Al-Jabbar mun gode.
Hey yo, J-Boy. Ya Allah, muna gode ma da abin da kai mana. Muka duba kudu, arewa da duniya, ba wanda ya kamata mu bautata wa face kai. Kai kadai ne Gafur Rahim, zan masujada. Ya Rabbana alamin, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Don na duba abin da na bi cikin da yanda na kai, shaidan ce kawai na gode ma Allah da Annabi. Ya duba ni tun lokacin da nake jinjiri, babin da zan ce shaidan durkusan so mu zikiri. Masani kai kadai ne, ba wanda ya kama da kai, ga girman kai ya Allah, kai ne sarkin sarakai.
لئن شكرتم لأزيدنكم. If you are grateful to me, I'll increase your bounty. Allah said, Allah said, Allah said, Allah, mun gode, oh, mun gode. So I'm ever grateful, mun gode. Yeah, that is what I keep saying. Allah, mun gode. Ar-Rahman, mun gode. Ar-Rahim, mun gode. Al-Jabbar, mun gode. Ya Allah, mun gode. Ar-Rahim, mun gode. Ash-Shakur, mun gode. Al-Jabbar, mun gode. Ya Allah, mun gode. Gode.
Okay, wani lokacin na duba ta rayuwana, ana ta binciken safarishin ga zafin rana. Shami ne kaman butulce ma mahalci na kai, shin farfado in koma ga Ubangiji na. Fada ka she ka sha sarin mota ka sare ni, rayuwa ta banza da ke gudana ka fidda ni. Wa mushe mene miyan wa meci Allah sarki, many many I mean my enemies. Them they what time I progress down physicality. But God dey my back, I'm strong spirituality. They make them they fear my ability. Oshe Baba have the best personality.
Yeah, Allah, mun gode, Ar-Rahman mun gode, Ar-Rahim mun gode, Al-Jabbar mun gode, Ya Allah mun gode, Ar-Rahim mun gode, Ash-Shakur mun gode, Al-Jabbar mun gode, oh, mun gode, Rahman mun gode, Allah mun gode, mun gode. Jalla Jalaluhu, sarkin sarakai, Jalla Jalaluhu, mai samani kasanai. Ya Allah, sarkin sarauta.
To jama'a, barkan da dawowa. Har yanzu kuna kan shirinmu na Tsarin Safiya. Abokin aiki na Jama Muhammad ya shigo, za mu tattauna akan shanin news da labarai da suka mamaye garin kan online kuma da kan Graphic. Jama, kon lafiya?
Lafiya lau. First time kenan ko? Na tashi lafiya. Eh, yau na je squad. Eh, na je squad. Alhamdulillah. Mun tashi lafiya.
Lafiya lau.
Insha Allah.
Lafiya lau.
Shi
So, mun duba kan Citi News. Wai Bagbin gives Defense and Interior Committee one week to probe Islamic SHS disturbance. Wai the Speaker of Parliament, Alban Bagbin, ya bayar da one week ultimatum ma Defense and Interior Committee su embark kan fact-finding mission zuwa Kumasi over the incidents of alleged police brutality at the Islamic Senior High School kenan. Kaman
Na ce dai, though it's good, but I feel IGP can handle wanga issue. Bai da need sai dai ya direct ya duplication of duties.
ya zo ya zama
It's a step there investigate. Don committee yana gwada parliament kenan za su yi wannan. No, it's good, but I feel IGP can handle wannan issue, bai da need ya zo Wai duplicate wanga na nashi wani kuma maybe They can work in partnership with wanga, amma dai ya ake kiran shi?
Na ga an fito ana magana. Na ga an fito ana magana kaman in abin ya zo ya zama kaman one sided kan ya zama two sides, parliament na probe cikin wanga magana, kuma police kuma na duba cikin wanga magana, ya bar ya yi
Police dai in suka tashi, especially in suka tashi suka ce za su investigation dai, wanga ba wani abu ne, wani short period of time, less than one week ma, ina ga police service ya yi handle wanga issue na batun school Islamic. It's unfortunate ya happen, but police su ya fi the law must work on them because it has become one too many. This is not the first time mun gani other attacks haka na sometimes mun ce an provoke kuma police kawai, wani ya ce they are trigger happy. Wani abu kadan nan sha wulga. Wani yasa the most important thing ne fi su duba su yi su work kan crowd control, kamar kan da IGP ya faɗi nan, where it was very poor how suka handle crowd control na yasa they though it's good, but I feel ya kawo wani duplication of aiki. IGP ya yi handle wanga issue, you don't need the committee on interior ko menene.
To muna faɗi wayan ga duka ma muna duban me yasa, me ya trigger ma Speaker of Parliament kuma ya zo ya Don an kawo issues da yawa, police brutality hakan ga ba mun ga kaman har yanzu ba solve so many of these issues.
Issues da yawa ya zo haka. Maybe saboda wanga ya yi wanga, saboda ya zama yaran nan cikin school kuma ne yasa, maybe that's why shi mai yake ce, but they can still work in partnership. But at the end of the day, the police nan ko IGP ya fi stand fit shi yi wannan ya ke kiran shi investigation, thorough one. Kuma after investigation nan kan su saya wurin, that's the beno ba investigation nan bo. Yanzu haka committee ga sun je su investigation, su zo a kawo document, a ajiye recommendation da komi, but they will not act on. Mun gan da yawa an set up committees batun kakan gan da muka gani committee ya an set up, an yi wanga Zongo 7 duka dai an yi good work, report ya fito, amma they don't act on it. Wanda ya fi a fayan shi, sha fayan shi, wanda ya fi a interdict ko a mai abin da ya fi da a yi mai da yanda ya kamata according to law dai sha mai. Amma so da yawa report ga ya fito, but they will not act on it, sai dai a reassign wannan police officers na su je su wanga. Mun gan dai wai an cire guda commander nan, biyu kuma an interdicting su. That's a good start. Going forward kuma ya fi investigation ne
thorough. Yadda aka handle issue nan ba daidai ba ne.
So sun admit, yeah, sun admit, but kisan Ghana dai.
Going forward kuma ka duba per issue ya sunan shi Speaker of Parliament yana gwada kamar the committee are supposed to meet the IGP, to meet I mean, Superintendent Chief of Police, so meet all these people a je ma school, a te hospitals nan, a meet sarakan da ke wurin, so a tattauna, a kama detailed fact of report kamar da ka faɗi. I think how to implement it is another thing, kuma how to go forward, I mean, of it is another thing.
ne an ka ba
Kuma inda za mu duba batun shi issue.
I don't think my speaker ya yi punish police.
No, it's way off. Wannan dai bai kai wannan matsayi ba.
Kan ba kai IGP nan, no, they will take the police service no has to take wannan. The only thing, maybe he can say his mind wasu per the recommendations na, amma I don't think Bagbin ya yi punish wani police for wannan misconduct na.
No.
Ban san law na ya bashi wannan hanya ba dai with the committee. Maybe ya yi summon IGP ya zo parliament, ya zo answer questions dai, wannan kuma yana nan, but ina gan kamar ya yi duplication. Bari IGP ne ya aikin nan ya kare, then they can act on the report ko recommendations na on the incident nan da ya happen.
Kuma updates da muka samu batun incident na is that an zo an je with temporary abin ya sunan shi speed ramp. My concern shine a ce kamar a school like that yana kan wannan irin hanya, ya zo aka invite abin ga road, ya sunan shi, either road commission or contractors and everything. Lokacin na ake construct road na, ba gan kamar there is a need for that speed ramp closer to the school.
We are always
Ba gan kamar there's a need zebra crossing ba kuma there's a need for at least, quote unquote, wani special traffic light ba.
for
Because let's go down to yadda issue ne ya fara duka is based on ba sama hanyar nan ramps ba. Ko da ke yaran na, of course, the way they reacted, mu understand, but in aka duba wani way forward, yanzu na aka yi magana, yanzu aka samu su a sunan shi temporary speed ramp.
Shi nake ce it all boils down to we are very reactionary, ba mu da proactive. Abu ishe faru, na ba da example, wani school kuma na Islamic Girls Suhum, hanyar kuma su the same thing, lori na buga mutane su ma ran da za su tashi haka Police ya zo mun ji. I don't know what they are doing now dai, but for the interim they maybe temporary speed ramp nan is okay. Akwai long term, medium term da long term ko short term, medium and long term. Long term na ya fiye musu foot bridge.
Yeah, of course.
Su iya suna ko bai da need ma ramp, don zebra crossing na one, drivers ba su respect wannan zebra crossing. Ramp nan ma ana da shakka whether they kasan they are speeding. Yasa kafin mai shi kai wuri ya wangan na ya kama wannan brake na, maybe it's too late. Yasa su duba in the long term nan a yayi wannan foot bridge nan da zai bar yaran su yi comfortable, bai da need su yi tunani. Wannan ka bi kasa lori ya buga kama kowa bai empathize da ke, don an san kamar mun ga Adenta, Madina da aka yanzu haka yana da wuya maka ji lori ya buga do after wannan mutane na bin kasa lori na buga sai ma ba maka kuka ma. Amma aka yi maka foot bridge.
Amma dubo, let's look at it this way. Ka magana batu Adenta da wurin.
Ai shi ma an tashi hakan gano ne aka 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 ƙone.
Kin gani? Kin gani? So my point is that ne ake yin wannan highway nan, ba gan kamar akwai school wurin nan da the school will need a foot bridge ba.
Ba ma school ma ba, akwai mutane da
Yace
Ba gan kamar mutane na live around that area na suke neman foot bridge ba.
suke use hanya.
Ba gan ba gan all these things ba.
Sun yi foot bridge now, but it was not complete. An yi aka yi foot bridge na shi ba complete da abin ya zo yi na shi ai design nan na nan they demarcated wannan duka, amma because we are always reactionary, muna react to wanga, ba mu yi proactive to some of these things ba. Gobe mun zo kamar kana mun zo mu zama nan muna the same issue muna discuss, but one of them, it's like we don't learn from the previous lessons nan da muke abubuwa da yawa haka. Police brutality in terms of crowd control na ba su yin shi da kyau, kuma they need a lot of maybe refresher courses ne. Jiya mun yi batun shi, su yi su train IGP train. Kuma mun duba wurin recruitment, ya ake kiran shi, protocol recruitment da ake sa kowa ya zo bai deserve ya shiga police ba, saboda maybe wani powerful person na wani MP ne ko wani dai da ke da wani influence, shi sa wanga ya zo buga ƙirji kamar na sa mutane kaza, ya ke kiran shi Police force.
Police force. Ko an
Achievement na kenan. Wannan duka da issues. Mu duba wurin recruitment nan kuma, shi ma is one of the banes of wanga muke samun armed professionals. Suna mun ga armed robbers ma suna cikin police, they go on armed robbery, but wurin Kuran zanga da sauransu da muka gani da the guy, he saw somebody in the armed robbers, kamar shi suka ga kamar no ga ya gamu, suka bi baya suka zo suka yi mai abin da suka yi maka. Isa police wanga is a whole issue, but on this particular one ina gan kamar zai duplication of they can partner, fine, but but IGP yi a kawo report nan, I trust they can do the job, but implementation of the recommendation nan ne sometimes issue.
Don na ji ma
Mun ga Zongo 7 ya aka kare do an compensate, mun ji an compensate su, ba su police na ya aka kare da su. Sometimes the information are scanty, ba mu samu ji ka gane full facts of the wanga. Ka ga Ayawaso West Wuogon report ya zo, abubuwa da yawa duka ba act kan ba. Yasa wanga bai inspire wani confidence cikin jiya. Shi muna batun ken da za ka yi demonstration ko protest, ke fi yanzu ka take your life responsibility for your life, ka yi careful, especially if you are dealing with the police, don ka san wasu su ba mu ce su duka, wasu su they don't act professionally when it comes to wanga.
Your own
Wasu sometimes they lose their mind in the course. In ba ka yara ƙanana sai ku je kuna sake musu.
So ba ce kamar Like ba ya an deploy tactical combat means of yana za a yi a control crowd yaran gaba.
Akwai ya asma cikin
I think it's even happened inside the school.
No, they ran into the school. Ai kan road na aka fara wannan. Yasa da yaran suka shiga, suka kuma biyo su.
When by then, the students na sun shiga.
Sun shiga cikin school, sai polisan suka kuma bi su cikin school na aka fara musu bulala domin su kenan. It's a whole lot investigation.
No, back to even Recruitment in police ayen nan. Aka duba Ghana Armed Forces ma, akwai speculations ba kamar akwai mutane da training.
It's all the security wannan duka.
Ana training An train ka train from the beginning, sai by the time da zaka kai wurin da za a kai kana, akwai wanda bai train ma ba, sai a a shiga da shi.
Na ce duka kowane aiki yanzu ga Protocol na nan.
Of course.
And it's one of the issues da ya fi duba protocol na list da mutane da ke, especially kayan security na is very sensitive.
Very.
Where there are some institutions you can't have bad nuts. Kamar dai mutum ne pilot, ka ce we have some You can't have bad You can't, haka police ya baro wani mistake, especially ya riƙa arms, it's a matter of life and death kenan.
bad pilots. No.
In bai kashe kama ba, ya maimun ka for life, ba ka yi normal, maybe aiki ma ba ka yi. Yasa ya fi IGP ga jiya nake for the holiday shi na is over yanzu ya fi.
Of course, yanzu kuma sai tashi sai ya yi
ya make sure kamar crowd control especially, su iya su duba su wanga.
I think I think this is a chance for the IGP to redeem himself. Yeah, redeem himself because yawanci a whole lot of
Mutane dai wai the actions were swift.
Good.
Wannan interdiction nan da removal na commanders nan da so, but beyond that, me za that's the question.
Started on a good note.
Yeah, beyond that, an commend shi dai for initial step. Amma beyond that, that's the issue. It has always been the issue. Recommendation da zai fito nan is
So going forward, where Ghana Card cannot be used for foreign travels yet, Foreign Affairs Minister. Where the Ministry for Foreign Affairs and Regional Integration has clarified that the Ghana Card cannot be used as a sole document for the purpose of international traveling yet. This means the passport and travel certificate remains the official document for traveling outside the country. She stated, and I quote, "Ghana Card is not a replacement for the current biometric passport. The Ghana Card serves as an optional travel document to be used in tandem with our biometric passport. It must be underscored that the passport together with the traffic certificate are the only approved travel documents the country." Cewa kama an mata tambaya kama an ya use kama some time ago mun ji vice president ya zo ya make a statement that abin ga Ghana Card ya kai matsayin na mutum da ka kai travel, so da abin ga wai abin ga, is it e-passport?
E-passport.
Yes. To an mata tambaya ne take faɗuwa kama wai Ghana Card na ana process ya kai wannan matsayi, amma yanzu aka ganga bai kai matsayi ka use Ghana Card ka as passport ka ba ka yi ka tafiya.
Yasa ina ne limitations nan?
Kaman
Kaman
Baka ma ka travel da shi outside Ghana to even the ECOWAS countries.
Yayi nan da ta kawo
Because beginning na beginning na, yeah, of course, beginning na
ta kawo mutane sun maybe misconstrue abu batu e-card da abubuwan na yasa yanzu ta kawo clarity. Ba kai ka use Ghana Card, bai kai ba. In za ka yi ma, it has to be between two countries, bilateral agreement ne between in garin ke da shi kuka yarda kamar okay, you can use your Ghana Card. Amma na ga Ghana Card mu na bai kosa ya kai level da shi take explain, bai kosa ya kai level da za a use for passport. Ai time na an ce kamar waɗanda ke zuwa Ghana ne, ba kin da za ka fita ba, a whole lot of issues.
It How is it going?
wasn't clear. Shi ne ce ta kawo clarity kan issue ne sa komi yanzu bottom line ne, you can use.
Da aka kawo muna ne an ya shigo da shi.
Yeah, that was then when the news ne fito, in za ka fito kamar wani gari ka zo Ghana, in baka da passport ka kai ka use ka zo. Amma yanzu ta kawo finality to the issue. Maybe in future, amma assistance ga dai baka ka use wannan e Ghana Card nan ka yi da e-passport na.
Okay, so the tanka statement cewa kuma wai ya sunan shi, the roll out of the Ghana Card sparked conversation after the Vice President, His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia, said the card has fully met the requirements for an e-passport despite a rejection by the International Civil Aviation Organization, ICAO.
So we are
It's yana kama da abin ga Vice President ya zo ya make ga statement. Gaskiya ya sit into the minds of Ghanaians. It's she coming in to clarify it in
Kuma ita ne Minister for Foreign Affairs.
So that doesn't mean she should have allowed her to do the presentation of this affairs in Kabgani shi is fadi, because it's like the vice president is telling us something.
coming I don't know the collaboration or the collaboration between the vice president of the foreign affairs. Now I expect maybe kamin ya zo faɗi wani abu haka, he should have maybe shi da foreign affairs ministry nan su zama su wanga. I don't know what went into yasa ya zo ya faɗi wanga magana, if the sources are right in ya faɗi haka. Amma yanzu I will take the foreign affairs minister's word for it than wangan da aka faɗi nan, don she has brought finality and clarity to the issue, kuma ba ka ya ka use Ghana Card as a travel doc or as an e-passport. So it should end there. Ba wani magana kuma ba wani gadama kuma, tun da dai ta faɗi shi kenan, don ita ne foreign affairs, ita ke deal da other countries nan. Shi ne ke faɗi maybe in future we can use that. Maybe they are in the process, ba su kai inda za ya use Ghana Card na a wanga ba, a use as a passport or e-passport ba. Maybe they are still in the process. Our card is too young ina gan for wanga.
For that level.
Just recently. Come on now.
So the way for the time being, though the Ghana Card will be accepted For nationals and dual nationals returning to the country by the Ghana Immigration Services.
shi
So cewa kama card na ya an ya using shi cikin gari, kaman wanda suke cikin gari da wayanda ba su cikin gari na ma da Ghanaians na inda da su zo cikin gari, wai ya suna shi Ghana Immigration Service ya amince kamar su yin su use wannan card na su shigo da shi. I don't
For now, ai shi nake ce na Foreign Affairs Minister Shirley Ayorkor Botchwey ta clarify, ta gwada muna kamar wannan ba shi bane kawai. Shi we should take her word for it kawai, then we move. Don ita ne sector minister nan, so we should understand. Kuma wanga ce tana answer questions in parliament.
In parliament yayi gaskiya.
Ba ta zo parliament ta yi wanga kare ko ta contradicting da zai affect. Yasa da we should take her word for it. Kamar yanzu assistance da you can use Ghana Card as an e-passport. Then
Isa ba ka use Ghana Card ka shiga shi Togo. Ba ka use Ghana Card ka shiga shi Benin.
ko Ghana Togo ko America Ba ka ga koma.
Ba ka use Ghana Card ka je da shi na Burkina Faso. Ah.
Ka san Ghana Card na yanzu ake sync shi da wasu wasu abubuwa da yawa.
Ba ka use Ghana card ko ina. Shi sa yanzu
Ghana ana try interlink
Allah kai
Shi magana kamar even yanzu Even banking.
SSNIT da sauransu, TIN number da sauransu, bank Yanzu muke integrate shi cikin all the systems na saboda ya zama the single most important document na ko identity da za a use.
Yanzu muke use for
Ya zo ka one time ma in baka da Ghana Card na ya baka ko traveling na ma maybe ba allow ka je even though with your passport.
Haka ne.
Yasa kowa dai yi ƙoƙari ya samu Ghana Card nan.
Okay, from My Joy Online, wait, and I quote, "I apologize for saying state facilitated national mosque," I unquote. Executive Director of National Cathedral. The executive director of the National Cathedral project has apologized for saying the state facilitated the construction of the National Mosque. Dr. Paul Opoku Mensah said he regrets the pain his comments might have caused to the Muslim community. I quote, "I retract and apologize for the use of state facilitation in my response and deeply regret the pain it might have caused the COMOG and the Muslim Ummah in Ghana." I unquote, he said in a press release issued under his signature on Monday, June 13.
Yayin da ya fito ya yi saurin magana ai, he was talking alongside shi da finance minister yana mai kan GTV kenan.
Kan GTV.
Talking Point. Shi ya yi wannan magana, shi yana mini Coalition of Muslim Organizations kuma suka fito da wannan press release suka clarify issue nan.
So da magana ne ya faɗin nan.
Abin da ya fi ina ai shadat ko ya zan ce ina tsoro magana na zama da shi Muslim is Christian issue batun cathedral.
Christian.
Kin san it's all about the cathedral na.
Of course.
Mutane na try su yi shi musulmai da anna wani abu haka. No, that's not the issue.
Politicizing. That is what is making
Ba religious, an sa religious wanga shi ke kawo irin maganganu ne kamar an yi ma musulmai yasa ya fi ma.
Ai ma
But there's a history to all this masallacin mu na taking ganda aka Central Mosque ne.
Of course.
Central Business District na aka sani, Rawlings Park ne aka sani Accra. Da mun san wai musulmai ke da land, su suka sai da kuɗin su. Tamun Jerry kamar that was 1995 kenan. Shi government ya karɓi tamun Jerry kenan, government ya karɓi wannan land da aka karye masallaci, ya ce okay, na compensating ku da na kawo kuɗin na inda yau aka gina wangan.
Ya karɓi. Aka gina.
Yasa in me she compensate ka, it doesn't mean kamar ya facilitate ya baka shi ya fi su understand. Ko masallacin da mu sani ko wansi da musulmai Ghana ma ba shi ciki. Turkawan nan su suka kawo komin su, kuɗin su da komi suka gina. Kin gane ko? Su suka kawo even kayan ma an ship ne aka kawo aka Aka import garin ga suka biya tax
Aka gina.
Ma an biya taxes.
ma Suka biya tax. Yasa gama ma bai ba su tax holiday kan wannan kayan materials da aka kawo aka gina da masallacin bo. Ka gane? Yasa wurin land na compensation ko compensation ba ka ce kaman mai sha doki ya ba.
Ah,
Bai da law nan government ya karɓi abu hannunka ya fi compensating ka da wani abu. Kamar yau maybe gidan mu ga building mu ga government za ce zai yi wani abu nan ga yasa za a kare. Ai bai bar mu haka. Ya compensate da ce okay, na ba ku land bayan ga ko Adenta, ku je ku yi wanga wannan naku. Wannan bai gwada kamar government ya contribute to the wanga.
Ah, inda da ba ba daga Achimota.
Yasa one person A ci mota.
Eh, muna da girma.
Ka ba ta forest ne.
Ah, no. Muna da girma.
Yasa suka fito from Rawlings Park na ko from Central Business District na suka zo from Accra na shaka kawo su kawo kuɗi aka government ya ce okay, nan ga ya wanga. Yasa shi wasu annama suna feeling to kaman government ya ba da land nan, government ya ba wasu ma na gwada an ba kuɗi. Ko musulman Ghana ma mun san an fara aka yi fi sabilla aka ba coupon batu masallacin da muka kasa. Musulman Ghana mun kasa yin masallacin, sai yan Turkawan suka zo Mun ji ma vice tam President tam John Mahama kenan, former president, ya je Turkey as part of official duty. As aside wanga ma shi ya je meet mutanen da kamar wani facilitate, ya je meet Turkawa na wanda suka gina, aka have interaction. Kaga ne sa wannan kuma bai gwada kamar government ya contribute to wannan. It just wani side discussion ne ya samu da yan owners ko conveners of wannan masallacin. Yasa bari shi kamar musulmai da anna, saboda musulmai na da masallaci ya fi anna kuma su samu cathedral. No, ba haka bane. Cathedral nan, one, an fashe gidaje, government properties. Mun san judges gidajen su na wurin nan.
Judges ke wurin nan.
Akwai buildings da yawa wanda ya zama government properties da an kare taxpayers' money haka. The fact that taxpayers' money aka use na, every citizen na da right ya yi magana kan national cathedral, whether he is a Muslim. Wani ce no, ke musulmi ne, bai fi ka yi magana. Cathedral nan na president ya ce ya gina.
Da kudi wa da gina?
Da kudi she Musa recently ma an cire nawa, 25 million Ghana cedis as additional seed money a kara a wanga.
Are you contributions ma.
Tun da dai kudin taxpayer ya zo, yasa taxpayer ne yana da right ya yi magana, whether is musulmi o ba musulmi ba, yana da right. An nama wasu da against the cathedral, ka gane ko? Yasa mu bari yin shi kamar na is an Muslim Christian debate about wannan cathedral na masallacin musulmai na musulmai na, amma ba musulmai da kansu ma ba su contribute wani dime ba.
Musulman Ghana.
Na'am, musulmai Ghana ba su contribute wani dime ba. Wanda muka yi appeal for funds, wannan coupons da na duka, wannan ba shi ba. Su suka kawo kudin su from scratch, all their materials from wanga suka gina. Kuma land na government ya compensate musulmai at that point in the 1995 nan da Jerry ya karbi wannan land daga Accra. Yasa that's the brief history dai batun wangan nan.
Okay, so we according to him, the National Cathedral and the National Mosque are two distinct projects. Shi ce kuma quote, we should not equalize the discussion on the National Cathedral and the National Mosque as they are separate projects.
that's where the issue equalization.
Cewa kama kada mu
Ai shi ya gane wani second thought, ya gane kamar no, magana da na yin ga bai yi ba. Kin ga ya kawo equalization, don wasu na gwada kamar in musulmai na da masallaci, central mosque, that imposing building, very beautiful, ya fi a ce kamar Christian kuma suna da nasu, amma ba haka bane. Tun da dai batun tax payers money ya zo cikin batun cathedral nan, wanga da Christian clergy nan ko Christian community suka ce za su gina wani wuri ko za su gina wannan, kowa bai da problem ka. Amma tun da dai tax payers money ya zo cikin, everybody has a right to voice out his concern, whether you agree or not. Ko wani kuma na support a yi, fine, but so far as taxpayers money ya zo cikin, musulmi ne o, 80s ne o, kasan 80s ma na nan.
I have the right to talk about it. An ne Eh, 80s, eh.
It's a national issue. Yasa kara yi shi kamar musulmai an na wani abu haka, no, is a national issue ya fi a discuss devoid of na ya mini daɗi kamar cikin apology ya clarify wannan equalization nan, kamar kan mu equalize, don ba they are different thing altogether. Musulmai da aka ba mu compensate da wannan land, ba an kare government buildings ba.
Filin da ke aje ake buga ball.
Ba je an ba ta property, like state property haka wani, amma wanga a lot of issues.
Ya zo ciki kudi ya zo ciki, an kare kare an abin ga.
Yanzu ma news na ya yi sketch, baka gane wannan kuɗi nawa aka sa, kuɗi nawa aka wani. Muna jin ma ya ake kiran shi, an biya wasu ma, still kamar ba wani abu significant ma ba yi ba wurin cathedral.
To suna faɗo kamar wai cathedral na, it is in the right direction in terms of investment for the country, cewa kamar an sa kuɗi An kawo ya kawo muna ci gaba, investment ne da aka sa kuɗin taxpayers aka sa.
Yeah, we can argue on that. Kuma na nan. You can
Sa da ni da kai, cathedral nan, kai musulmi ne ko ke anne ne, wherever you find yourself, whatever religion da kake bi, so far as an use taxpayers' money aka yi da shi gini, kana da magana ka yi.
Whether ka agree ko ba ka agree Wani ma ya ce okay, ina so a yi benefitin da zai kawo kenan, fine, a wanga.
Ko ba ka agree ba, kamata da ka faɗi.
Amma kaka ce saboda wanga ya zama musulmi ko musulmai sun samu masara sa, no, wannan argument dai kan mu yi kamar kan da ya faɗi cikin releasing shi, kan mu yi wannan equalize is wrong. An nan ma ai da yawa ba shi ba su san history behind mosque nan ba, national mosque. Yanzu idon su na wa sun ga, a ashe haka nan ne, sai shi ma ya gane kamar no, ashe haka nan.
To kana kamar from beginning na, those that were pushing na, shi na musu kamar an ma musulmi Masallaci.
masallaci.
Isa kamata ne A yi.
Government ya contribute.
To bari mu je mu ji mu ji COMOG, su ma sun kawo nasu abin ga press release, wai dan they skip, wai we, the Coalition of the Muslim Organization Ghana, COMOG, on behalf of all Muslim organizations in Ghana, wish to state that we and without any fear or favor, cewa kamar Su COMOG, Musulmai Association of Organization of Musulmai daban-daban na aka zo together aka form wannan group na, wai su za su yi maganan ga ba su tsoro wani da abin da wani zai musu da abin da da faɗi, cewa kamar wai not a single pesewa from the state by any political regime was contributed to the construction of the Kanda National Mosque.
Ya yi da COMOG ma suka yi wannan
Cewa kamar ba ko kobo wani kuɗi wani ma bai fara ba balle a doki a saka cikin ginin masallacin na an ka yi. Wai ba partin NPP ba, ba partin NDC ba, ba partin PPP ko kowane party, wai ba wani political contribution ciki, wai kuɗin wani ma bai fara man doki an sa cikin ba. Yasa mun san cewa kamar ba wai an gina musulmai masallaci ba yasa ana so a gina ma annan kuma cathedral ban, a masallacin daban, cathedral kuma daban. Yasa bambancin da ke akwai kenan suka faɗi ma.
In kin da ka san history na, you don't even compare. That's the bottom line. Wanda bai sani ba, out of ignorance shi ke try ya yi equalization nan da wannan director na ya faɗi nan.
So quickly,
Batun Gyakye Quayson nan kuma ba.
Eh, amma da mu duba ya sunan shi issue batun, how do you call it, shi okay, Gyakye Quayson na kuma ya zo, amma wai quickly wanga is though is quite important, cewa kan batun Minister for Gender. Muna samu mun duka mun san issue na ke gowa Adwoa Safo, cewa kamar wai an kira ta ta zo ta appear abin ga, yeah, let me read: Adwoa Safo fails to appear before Privileges Committee. The Privileges Committee of the Parliament will publish in the dailies an invitation letter it extended to the Minister for Parliament for Dome Kwabenya, Sarah Adwoa Safo. But in Jekasaway, the invitation was extended to Mrs. Safo by the committee and two others, but she failed to honor it today. Today na shine jiya kenan, 14th June 2022. Ni gaskiya ban san abin da sa har wa yau muna da minista shekara guda ke ga. Aya na ban je ban kare.
Adwoa Safo dey it beats my mind. Kullum
Aya na ban je ban kare shekara guda ke ga Minister for Gender. Minister da ke duban shanin yara. Da yau issue ne happen batun Kumasi na yara sukunga. She's supposed to be there.
Stake, yeah.
She has a statement to make. Ya kamata tana wuri na ta make sure kamar yaran nan suna ƙarƙashin ministry ta ne, ta duba ya za da yaran. Supposed to make a statement on it.
Batun Adwoa Safo dey
Yana ba mamaki, it beats my mind kamar yau har wa yau.
But I don't blame her too much because maybe an bata too much freedom ne ta yi abu da ta har wa yau tana US na ba mu san what is her next step ko wannan. The only thing ina ga, the president should just fire her, get a substantive minister.
Ba mamaki har yau ba fire ta ba.
Parliament kuma they will deal with her, but for the ministry na, mun san yanzu wata ke act, Cecilia Abena Dapaah, ita ke act ministry na. It's long overdue kamar ya fi a cire Adwoa Safo because ba ta komi. Na imani ma maybe tana karɓan salary.
A ba wai kayan imani ma tana karɓa ne. So far as tana cikin, she's not, ba cire ta ba.
Tana karɓan salary. Isa president nan na gaga ya fi a crack whip na.
Tana karɓan salary. Banda salary ma, ina da privilege na ke zuwa kuma tana karɓa.
Wasu ma na ta imani Baya sa kanta. That's the question. In parliament, wannan parliament will deal with, but for the ministry na shine da focus na ma ya fi je constituency ta kuma su ma they will deal with it at their own level.
Su ma sun raise concerns.
But Ministry nan da ya fi a cire ta, she has overstayed her welcome na from wurin nan ma. Ya fi a wanga don Abena Dapaah nan ita kuma tana da ministry ta da take kamar sanitation kenan take manage shi aka kuma kara mata wanga kuma hakan double aiki kenan. Yasa president ya fi crack whip na ya fire ta. She has stayed even per report ita ta bari 11 na ma from the majority side abi ya because ta decrease numbers. I don't know wannan duka, maybe there is something we don't know, because it beats my mind kamar mutum ta je US ta je ta saura I invite ta Ta zo privilege committee, ba ta zo ba.
Shekara guda.
Tana wurin tana videos, tana maganganu. Yanzu ma wanganta accent da ma ya sake.
Ya sake.
Slang ma take yi, wannan kuma ya zama issue. Yasa president nan ne fi crack. Me, I don't blame her so much. An bata wannan luxury of time da abubuwan da take yi. In ba an fire ta ba, wannan we will not be discussing her. Aka fire ta, aka samu wani substance. Akwai very good mutanen da ko matan da za a sa su wannan ministry.
A ga Jamila ko dai.
Zuwa ne.
Oh, wayo.
Very good mutane. Na san wurin ne mostly ana reserve for mata ne. Wannan ministry na sai su shiga.
Jamila na Ko dai.
Sai su je su Amma president ne fi ya crack whip ne ya fire ta.
Na nan. Na nan.
It has been too long da ta overstay wurin nan.
Kuma Continuously, sorry to cut you in.
Mini
According to the committee, an send mata letter via WhatsApp. Aka send mata letter through her email.
An send mata ko
An send mata letter to her office.
Amma
Ba
Dubo, Ƙarshe ma wai an ce mata kamar, can we have a Zoom meeting?
Problem ne. Eh, via ita nata via Zoom ne.
Let's wannan nan ma wai according to ita wai ba ta gani ba. Wai min ce ni dai ban gani ba.
Kasan su MPs na uku ne. Ya ta Accra regional minister, shi ya je nashi bai zo kan ba.
Da ya ce kan TikTok.
Kennedy Agyapong shi ma yana cikin muta su shi da wanga. Yasa wasu na gan kamar haka ya haka wanga aka cire ta, maybe through the privileges committee aka je aka gan kamar maybe ta stay more than 15 days without permission, aka cire ta. Tankan biyu nan kuma abin ya shafe su. That's wasu kuma argument kenan. Yasa parliament kuma ke drag feet su, ba su son su cire ta, su sanction ta ko wani abu haka.
Amma kuma NPP su understand cewa kan ba.
Saboda mutane Amma shi regional minister Greater Accra shi ya je parliament,
NPP understand.
She's active over there.
amma ranar an postpone.
She's active on TikTok. That said really that I get what ta ce bata
Well, NPP need to understand kaman tana bata tana bata sunan party ne.
I don't know how powerful take dai, but it's like ta yi very powerful ne.
They need to understand kaman tana bata sunan party because
Because ba kowa ke da wannan ƙarfi ya saura ya je wani gasa minister hala bar shi ka ce musu
We just have to accept it like
One year.
One year kenan ministry pa kina nan, you can work from there. Wanga ba wani abu ne zaki ce you can work with through your laptop ko wani abu.
Wani senior colleague mu cikin media cewa kamar wai iya gan ɔmampanin wai mɛkoto apa ne kyɛw papa yi mesrɛ wo mpakyɛw yi Adwoa Safo firi hɔ na ɔsɛe mu din, like kyerɛ ita wurin na tana bata muku suna.
Haka. Maybe there's something we don't know. It beats my mind kamar halwa yau Adwoa Safo issue na baya.
Kuma ba mu san duka ba.
Eh, maybe there's something Ya ba mu sani ba.
Just accept it like that.
Kin san abin da ba ka sani ba da shi dai ka imagine kenan. Don there's something but they are not telling us.
But it's of our interest.
Maybe President ya fi ga ministry dai, parliament dai mun ce an vote mata wannan, ita da constituency ta da parliament su za su yi su handle wannan. Amma for the ministry nan ne shi yana taba kowa cikin gari. Sa wannan yafi president ya duba ya cire ta, in ya reshuffle ya kai a Dapaah na wurin nan, fine. Cecilia Dapaah ya kai ta wurin, shi ya kawo wani daban sanitation nan, it's all well and good. Amma barta tana wani wata na act kuma tana da ministry kuma, sanitation ministry kuma is a huge one on its own.
Very, very huge.
It has a lot wanga. Yasa mu duba dai abin da president zai yi, don president ya fi crack whip. Yasa ni I blame the president for all this nam.
Okay, so
Batun Gyakye Quayson nan ma da muke yi kenan, gashi nan Daily Guide sun kawo wai Supreme Court dazes Bolga MP again, gashi nan kan front page.
Su ba su bari Bolga MP ne ba. Eh, shi sun kuma aiki san wani kwanacin baya sun ce bai ya carry himself as an MP, bai ya duty, shi yasa ya je for review. To review nan kuma shi ma through unanimous decision kamar 9-0 kenan, Supreme Court kuma suka ce a wannan verdict na stands till kuma substantive case na mun san yana nan. Yasa yanzu na gan last hope shi ne ke major issue, substantive case nan da kenan da shi ma za a ce shi ma an postpone shi kaɗan. Sa muna duban dai, amma ni I don't know, maybe ka zo kai wani magana shi ya zama prejudicial. Yasa let's see how it goes.
To mu duba wai kan Ghanaian Times wai president launches $800 million Development Bank of Ghana as part of painstaking effort to transform economy. Wannan mun samu kanun labaran cikin page 16 cewa kamar shugaban kasa ya launch wani bankin na da buɗe a Ghana, sunan shi Bank of Ghana, with Development Bank of Ghana, kuma ya sa kuɗi $800 million cikin wannan bankin nan. Muka duba cikin page 16 na ya ba ku kanun labaran nan. Of course suna da shock kamar wai saboda su transform economy garin nan. To wasu kuma sun kawo zatutukan su batun this bank actually, that wannan kuɗin ƙarshen nan da youth na matasan na suke da idea, suke da entrepreneurship abin ga mindset na maimako. These are some of the privilege. We just hoping and pray kamar wanga privilege ga ya come down to their level na su samu hanya a aje mataki a probe su, a duba in an ba su ya invest into them na in ya investigate into development su na ya help su. Else na manya masu sa manya man jacket masu tumbi tumbi no da ya kwashi kuɗin ga ana aiki da shi.
To.
Ka gani, isa kamata ne isa ko
bank gama wani time da ya tafiye tafiye zo international banks na World Bank haka ya ba Ghana kuɗi for the bank na, sannan kuma European Investment Bank su ma sun ba Ghana kaman Sun ba Ghana €170 million.
To.
€170 million kenan suka. World Bank kuma ya bayar 225 million. Duka dai they should help build the country. Development Bank ne because I don't know, sometimes muna wanga jamboree an welcome irin wani abu haka, amma in the long term na kagan
Muna hope they
Shi zai ya abin ganga.
Bai ba mu ga wani effect. An fara the bank is good, but the Impact na muke so mu gani nan.
To yanzu an buɗe bank sabo. Shi su wofi bank na aka collapse fa. That will be a discussion for another time. Anyway, wai cikin wai government will continue to push for organic fertilizer used by farmers. Wani kuma yana cikin page 16 cewa kamar gwamnati sun make sure kamar organic fertilizer na da shi sunan shi farmers nan da su use in terms of da su je su yi shuke-shuken su. Wai three police officers interdicted over Islamic SHS disturbances. Kamar da ka faɗin nan, mun samu wannan kan labarai cikin page 3 wa wayan na ya sunan shi polisan an rage makamin, an rage matsayin su, an cire su office saboda su step aside a Investigate issue na.
su step aside, saboda investigation ne.
Bayan wannan sha duba yaya za a yi da su. Kuma muka duba back page story. Back page story na wai Otumfuo urges Kotoko to conquer Africa. Mun san kamar yadda professor ya kawo na ranar Litinin, mun san kamar ya sunan shi Kotoko sun win ya
Premiership
na Ghana. Otumfuo ya ce musu kamar to ba Ghana kawai muke so ku saura ba, ku je Africa, ku je ku win cup na kuma ku kawo. I think that will be that for now.
Kan The Herald, wai government sets 15 million US dollars image washing for Agyapa royalties deal. Gashi na yana kan front page.
The Herald kenan.
No. Kuma muka ce in details ma, wai true to his words that his decision to sell Ghana's gold royalties is not up for discussion with the people, Ghana's finance minister Ken Ofori-Atta and his CEOs at Ghana Investment Promotions Council and Edward Nana Yaw Koranteng have taken to the international press with expensive adverts to court the attention of the London Stock Exchange kenan.
Japan ya kawo damuwa.
Wanga kuɗi aka sa
Ya kawo damuwa.
Batun Agyapa deal ga.
The only thing, parliament ne da gatekeeper zai yi ala komin da muka faɗi na gaba to Agyapa da in parliament bai iya ya stop shi ba, bai ya succeed. Don parliament inda abin ke happen kenan, inda ake fa mun gan e-levy it is wanga opposition to e-levy ma an yi an pass.
Tunda ma wai e-levy
Yasa ni parliament ne fi su duba, especially minority na kana za su yi inda sun mean kaman ba su yadda Agyapa ga ya zo as in a current form ga kasu allow ya go through. Su ma kanda za su yi su yi dai su yi su stop Agyapa na kare go through.
Kuma kar mu manta vice President mu na Northern Region wai ya cut sod for construction of a 167 kilometer Tamale to Yendi Tatale highway in the Northern region.
Su yafi su duba nan. Jiya mun duba story nan. Yana connect Tamale, Yendi da. Bari mu duba Daily Graphic kuma. We boost for SME suna katun faɗi as Development Bank Ghana takes off. Sannan kuma police admit poor handling of Islamic SHS demonstration. Acting regional commander, two others interdicted. Sa wannan kuma jiya duka ma mun duba issues ne. Sannan place premium on agric for jobs. Edu Sarkodie kenan. Back page Daily Graphic, we work on 83 kilometer Savelugu Walewale road begins. Sannan kuma encroachments have disrupted national projects. CSIR kenan, Center for Scientific and Industrial Research kenan. Daga encroachment, yan gina suna encroach lands CSIR
Mu duba wanga kuma, wai BBC Eye Africa reveals racist videos of African children on sale in China. Wai ana exploit to make yaran Africa to make personalized videos, including racist content, for sale on Chinese websites and social media.
Na gan, ban read full story, amma na gan wani guy, YouTuber ne, Wode Maya. Shi ya expose wannan per the headline, shi ya expose wannan Chinese people racist wannan ne. Yasa ya yi ƙoƙarin da ya expose wannan. Going forward kuma, maybe government ya duba inda there's a need to rescue them, ya rescue su. If they are Ghanaians kuma, an ya a rescue su, a duba a bar su, a kawo su Ghana inda they are taken there illegally da wanga. Sa Wode Maya kuma YouTuber ne, one of the biggest YouTubers in Ghana kenan, yana da following. Yasa ya yi ƙoƙarin da ya expose wannan Chinese ne. Na'am.
Yeah, muka duba Daily Post, wai Bawumia caught stealing another Mahama project. To, ban san ma'anan stealing gaba dai. Ban amma we can have detail of it in kanun labaran, yana cikin page 6 da na 7. Ga picture shi vice president, sannan the MP for Adaklu Kwame, ya sunan shi, Agbodza, has moved quickly to approach the vice president Bawumia before the latter steals another Mahama project. To, I think na ne wani maganan na ya ji wani vice president so ya je clear issues daga wurin na wai National Cathedral, Akufo-Addo building God's house on lies, deception, Kofi Oduro. Sannan kuma muka duba back page na shi, wai 30th anniversary of the NDC, remembering some notable figures of the party who have passed on. Ga sunan 30 years Founding father nan, ga Jerry Rawlings, ga Professor Evans Atta Mills, Ga Kwesi Amissah Arthur, ga Justice DF Annan, ga PV Obeng, ga su, ga Captain Kojo Tsikata, ga Professor Kofi Awoonor, ga Kwabena Abinga Adjei, ga sunan dai, ga matan nan, muna da Dzifa Attivor, muna da ya sunanta, Ministry for Transport.
founding fathers. Ga Tsikata. Ga PV Obeng duka. Ta kasan ta rasu recently.
Sannan muna da Ama Benyiwa Doe, member for the Council of State. Ga sunan, muna da manya-manya waɗanda suka mara ma NDC baya har NDC ta kai wurin take. Wai 30th anniversary sa suna sun doki wannan lokacin nan, they trying to remember waɗanda suka mara ma wannan party baya, party ta kai wurin nan take. Yasa I think quickly shi mu duba ya sunan shi, what do you call it, shi wannan issue na ke go on, batun shi school na ma kan mu je wurin nan, ya kamaci mu duba kama wai idan ka zo batun lafiyan jikinka, very important. Waɗanda suka mara mana baya yau program ga kuke duba, one significant abin ga place shine Arrayan Medical Center, where they do 360 healthcare. In kana son 360 healthcare, tun dokan tsakanin kanka har zuwa tafin kafanka, suna duban komi. Duba wai suna da ultra modern sound scan, suna da OPD, suna da antenatal, suna da ya suna shi, lab, suna da theater, suna da diabetic center, suna da child health care. Gashi nan dai, gashi nan, gashi da kuma suna karɓan kowane, ya sunan shi, kowane health insurance card, kowane insurance card suna karɓa. Sa'ilin kuma banda wani kuma suna aiki 24/7, ba rana ba su aiki, from Monday to Sunday. Kuma from inji Asante, from krin krin to kran kran. Ana kowane lokaci suna aiki. Suna inda za ka neme su, you can find them, suna locate near Papa's Pizza, Sorry Down bus stop, daga Mataheko Dansoman. Kaga kira su kan 0302 963 991, 0268 322 944 or 0543 735 351. Jamila.
To, kamar yadda kuka sani, riga nan ga Palace Boutique muka same shi.
No.
Kuma ana neman kayan Dubai, Turkey, Saudi, kayan laces, shadda, kayan maza da mata duka, da yara, modest clothing da office wears duka.
Palace
An ya same shi daga Palace Boutique, kuma yana hanyar Ashaliboche, yana Ashaliboche hanyar St. Peters. Ku ya ku same su kan 0544 293715, 0544 293715.
Sannan Al Hijama Herbal Clinic is a Sharia inclined herbal clinic. Mun san some time back muna da issue cewa kamar da na so na kai mata na hospital, mace ta duba ta. In kai so neman na je hospital, ina son namiji ya duba ne. To, a sawake Hijama Herbal Clinic sun zo suna shirya, suna yin shi kan tsari yadda kamata. Wai suna da wai herbal clinic ne, herbal clinic ne, su herbal kawai suke aiki da shi, that specialize in blood group testing, abin counseling, prophetic medicine, herbal medicine, ga su nan dai daban-daban, hijama therapy, suna yin rokaya da sauransu. Kuma su suna use aiki a hanyar gargajiya. Ƙaho suke ja, a ja jini ya duba.
Suna su ma scientific ne.
Scientific.
Da ake use ƙaho. yanzu nasu na hygienic and scientific.
Kaho, to idan hygienic ways ne. Suna yin shi Hygienic way yasa in kana neman su ka same su, wai suna locate, ka locate Hijama Herbal Clinic daga La Paz, Behind Ecobank.
Ba su use ƙaho.
Mu duka mun san Ecobank. Yana La Paz nan no, bayan shi in ka bi wurin container polisan ka je gaba bayan Ecobank nan, ka iske masallaci Fatima Bintu Rasul Masjid yana wurin nan. Ka kira Hijama Herbal Clinic kan 0243 868 178, sannan 055 144 1254.
Kuma suna hepatitis B screening. Ka duba last Friday mu engaging su nan ga suna gwada kamar throughout this week suna free hepatitis B training mu screening. Yasa ka je a testing ka, ka duba ko dai kana da hepatitis B. In baka da shi kuma sun recommend ka je ka yi doki vaccine nan ka yi ka protect kanka. Don ya gwada muna matsalolin da hepatitis B wannan ciwo yake kan da kuma yake transmit ma mutane, very easy a ya transmit wanda ke da shi ya baka. Yasa kowa ya je Hijama Herbal Clinic, ya je ya test jikin shi, ya screen jikin shi, ya duba ko dai na hepatitis B ko bai da shi.
To ga numbers na kan screen na, kaga kira su ya so ka je ka samu abin ga screen ka. Jama'a, ka kuma ku aiko mu da messages ku kan WhatsApp numbers mu kuma kan abin ga social media pages mu. To akan haka, Jamila.
To, sai dai mu te hutu na rabin lokaci, in mun dawo mu continue muku kamar yadda muka kawo muku kullum, insha Allah. Ku kasance da mu.
Biribi ba, biribi ba, biribi bɛsi. Yɛkɔ Costa Rica ɛwɔ America. Wei yɛ FIFA Under 20 Women's World Cup. Yɛkɔhwɛ Ghana versus USA, Holland versus Japan. Egba afei gbɛyɛ. Ghanafoɔ yi, wopɛ sɛ wokɔ bie? Sɔre, fa wo passport kɔgye police certificate na kɔpie mu wɔ African Origin asoɛeɛ. Tua 5,000 Ghana cedis pɛ na ɔnye visa ma wo. Wɔayɛ package soronko a biribiara hyɛ mu bi. Akwanya yi da hɔ firi saa berɛ yi de kɔsi 15 July. Ka ho kɔ register sesiei na woanka akyi. African Origin Travel and Sports Tourism track record no yɛ tight, ɛyɛ clean. Kae South Africa 2010, London 2012 Olympic Games, ɛna n'ano yi ara so Commonwealth Games a ɛreba so wɔ Birmingham ɛwɔ London aburokyiman mu. Nnipa nyɛ kumaa na wɔagye visa de ama wɔn. Enti na African Origin nko ara na wɔde tumi no ama no sɛ wɔmfa nnipa dodoɔ no ara mmɛpue mu wɔ Costa Rica ɛwɔ America. Hwehwɛ African Origin wɔ North Ridge, ɔne Switzerland Embassy yɛ opposite. Frɛ 0544 347001, 0544 347002 anaa 0544 322 112. Yɛkɔ Costa Rica wɔ America. African Origin, ɔde wo bɛtu faa.
Na farko zan ce sunana Great Agama Set, da wanda suka sani Great Agama Set kenan ke gare ku. Zan yi bayani game da abin da na kawo. Na farko gaskiya za ku ji na shigo a muku cikin anguwanninku. A wani lokaci za ku ji ina hawan mota ma idan na shiga lorin Nima. Na yi bayani, idan na yi muku bayani game da shi wannan abun da na kawo. Haka nan ne ina shiga Nima yawanci wurare daban-daban. Gaskiya na kawo muku sabulu. Wannan sabulu da nake tafiya da shi yawanci sun san shi sosai. Yau mun gan cewa abu na lalace ma bayin Allah. Shi wannan sabulu, izan bawan Allah kana amfani da wannan sabulu, ba za ka ji kunya ba har abada. Shi wannan sabulu, insha Allahu, in dai kana amfani da shi, ba wurin da za ki shiga hajiya ki ji kunya, in Allah ya yarda. Wannan sabulu kun ga mun ce Lucky Soap ko farin jini kenan, muhibba. In ana kira muhibba ga sabulun nan. Insha Allahu, in ku dan kanku kuna shiga cikin jama'a, yaranku na neman aiki, ku dan kanku kuna neman ɗaukaka, kuna neman ku yi magana a ji, ku yi ƙoƙari ku samu wannan sabulu. Sabulu ne mai kyau, kuma sabulu ne da muka kawo shi, itacuna ne da sunan Allah muka haɗa muku, muka kawo muku. Kowa ya ƙoƙari ya samu wannan sabulu. Shi wannan sabulu ban son dai in magana da yawa.
Wanda ke nema na je tuntuɓe ni in Allah in ya yarda. Bayan haka ga kwalli. Shi wannan kwalli, hajiya ko malam, kwalli ne na farko shi in ce na nasara. In an ce nasara, shi ma na farin jini ne. Hakanan ne yana tafiya da sabulun nan. Shi wannan kwalli ba mai nasara kawai ba, kuma shi wannan kwalli duk wanda ke da matsala na ciwon idanu, wannan nan idanunsa na damunsa, ya susa idanun har ya yi jawur. Wannan nan hajiya, izan yana duban abu, sai ki gan ruwa hawaye na fita masa. Wannan nan ya duba abu kaman abubuwa ke cikin idanunsa. To insha Allah ku samu wannan kwalli. Wannan in ka same shi ba za ka ji kunya ba. Ba shi kawai nake da shi ba, amma wanda dai na fito muku da shi kenan. Yasa duk mai nema na ya yi kokari. Ina daga Damfa Otinibi last stop. In ka kai wurin masu moto moto ma ba she ka ke dai tsaya wurin ka tambi in moton nan, ka ce musu zaka zo gidan mai maganin nan. Insha Allahu sun kawo ka har cikin gidana direct. Kaka kira ni ma, kai dai kai wurin. Kai wurin nan, su masu moto moto nan, ce musu za ka zo wurin mai maganin nan. Insha Allahu za su kawo ka. Mun ce ba mu zama, za mu fito da kanmu. Kusan kaman gaskiya akwai sunayen Allah. Akwai sunayen Allah da mu ma muka bi manyanmu, muka je muka yi research wurin kakanninmu, muka yi research wurin ubanninmu, muka yi research wurin malamanmu, muka bi su da ladabi. Insha Allah suke nuna mana abu. Yau yawanci sha a ce an sai an gaji, yawanci sha a ce an yi magani an gaji. To ajiya, akwai magani. Duk wanda ya ce muku ba magani, ƙarya ne. Akwai, insha Allahu akwai shi, kun faya kun. Ban dai so in yi magana da yawa. Duk wanda ke nema na ya tuntuɓe ni da shi wannan lamba 0550 190 657. Insha Allahu za ka same ni.
Allah, Allah Kuberu, Allah, Allah Kuberu.
Assalamu alaikum jama'a, ni ne naku Amir Mukhtar, aka The Quran Ambassador. A cikin watan Ramadana, a kan shirin My Quran Journey, mun shigo muku da talibai mahaddatan Alkur'ani, a inda muka tattauna da su game da kalubalen da suka fuskanci da kuma abin da ya kara musu karfin gwiwa a lokacin da suke kokarin haddan Alkur'ani. A wanga karo, a kan My Quran Journey, za mu shigo da malumman wa'anga talibai mu tattauna da su game da irin tsare-tsare da kuma mataki waɗanda suke daukan wurin karantar da yaran. Sa'an nan kuma mu ziyarci makarantu, mu shiga kowane lungu a inda al'umma suka shagaltar da kansu da karatun Alkur'ani. Ku kasance tare da ni, Amir Mukhtar, a kan shirin My Quran Journey kowace ranar Asabar karfe 5 marance, sa'an nan kuma a maimaita shi kowace ranar Lahadi da karfe 7 da safe. My Quran Journey, a journey to light.
Sannunmu da dawowa. Idan kuna kallon Baina TV, kuna kallon shirin da kuka fi so, shirin da kuka dace da shi, shirin da wai wani wai La Raiba Fi, shine Tsarin Safiya, your favorite morning show. To, da mu move on to the next segment mu, za mu yi batun Qur'ani. Qur'ani mu da kuma mun san muhimmancin Alkur'ani, mun san kiman Qur'ani, mun san abin da ke tare da Qur'ani. Isa ne za mu batun Qur'ani.
Ya kamaci mu yi damun batu wani show na aka yi daga nan cikin studio mu na Kur'ani, shine abin ga My Qurani My Journey kenan. Muna tare da cikin studio our news anchor Mukhtar Amir.
Amir the MC.
The MC.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya Sheikh, Sheikh, assalamu alaikum.
Ambassador of Quran.
Eh, Quran ambassador. In ji su.
Ya hidima?
Wala, alhamdulillah.
Ya ruku da sujada?
To.
Ya tafsirai da ya sunan shi da kutubobi?
Gaskiya ba tafsiri.
Ya azumi? Na san kai ma yau ka azumi, ko ba ka azumi ba?
Ah, yau da gaskiya mun bari ma yau a ba Yau ba azumi ai.
To ka gani? Wa
Da ka ce ya azumi shi, hankali na ya je kan Ranan ainihin Lamis.
Ramadan.
To.
Aha, sai na ce kama yau ban yi ba.
To kin gani? No, kin san shekara No, shekara so maybe wani sa ya man bi da ya shiga cikin maybe da a yi duka gama ne.
Today is Wednesday. Ni kaina ya yi kamar yau
Yankuri, yankuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
To, cikin watan Ramadan ka fara abin ga very sensitive program kan batu Kurani, My Quran My Journey, very sensitive.
Na'am.
Ya come across waɗanda suke duba batun koyar da yara Kur'ani. Muka ji muryan Kur'ani masu albarka, muka ji tanwin da tajwidi cikin Kur'ani, muka ji Kur'ani cikin wata azumi. Wannan season nan na san gama da shi, mu mun san labari kamar kana work out to the next season. Shi ne muka so muka gaya ma jama'a, want to know farko, kamar mutane su sani ya me ya zo, what brought the idea, ya ka fara wani, what brought the inspiration? Alam malaku su maka wahayi ne ko dai kana ka ya yi dai lamarin ya zo har kai ka samu wannan program?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai mun gode ma Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake ya bari wannan dama duka ya yi possible ko wannan manufa. Manufan My Quran Journey kenan, ko ba haka ba?
Yeah.
Wato abin da ya kirkiro wannan ra'ayi. Na farko dai shin ce abu biyu suka kirkiro ra'ayin My Quran Journey. Abu na farko wanda shine mafi yawanci idan ka shiga unguwanninmu, hasatan nan yammacinmu, idan ka je wasu ƙasashen waje kamar su ƙasashen Larabawa, har da ma yamma ƙasashen Turawa, da ka samu gaskiya suna celebrating almajiransu ƙwarai da gaske. Da ka samu talibin Alkur'ani ya tashi nan Ghana, idan dan baka list almajirai ko kuwa talibai Ghana daga ainihin kasan Amurka, ya baka mamaki. Akwai ma wasu da suke karatu shin ce musu kama wanga mutumin Ghana ne, sai su yi mamaki.
Masha Allah.
Misali kamar su Sheikh Ukasha Kameni, wanda yake ya shahara daga ainihin Philadelphia, yanzu dai duk duniya an accepting shi, kuma mutumin Ghana ne.
Kamin ka cinka, inda ka kira batu Ukasha, ina samu goosebumps saboda malamin da ni personally nake is my role model in terms of Quran.
Goosebumps.
Allahu akbar.
Yanda yake karatun Qur'ani, shi yanda Very unique kuma saboda voice shi.
Masha Allah. Is very unique. Mala.
I have the similar voice with him though. Sai da kun ji I don't want to say my
Ba yau kai karatu kenan sha ko kuma mu kawo ka kan show na insha Allah ta'ala.
Continue.
To ka gani wani kaman Ukasha, mutane da yawa ma ba su san kaman mutumin Ghana ba ne. Ka gane ko? Da on number of occasions ina gaya ma mutane mutumin Ghana ne. Lokacin da Allah ya ji kan Sheikh Tawfik, za shi wani wazi daga ainihin America, ya je da shi, ya je mai alaramma. To mafari Sheikh Ukasha ya saura America kenan. Shi Sheikh Tawfik ya je da almajirai da dama America.
Allah.
Na magana da ke kama akwai malamin da in yayi Baina TV muke bugun wa'azin shi, kuma shi ma a Ustaz Rashid kenan, shi ma mutane da dama ma ba san mutumin Ghana ba ne. To kaga waɗannan ƙasashe gaskiya suna girmama talibai da karatu, shi kama Ubangiji Allah ma ya musu wani budi. Amma in ka zo nan ganmun nan, in quotes, shi kan kama almajirai ko taliban Alkur'ani su ne wayanda yake ba mai da su komai. Mutane na da wani perception ma wayanda yan bara ne, ana kaskatar da su, ba mai da su komai ba, ba celebrating su. To mu ma da yake mun zama in ce talibai, muna gani irin gwagwarmaya da hidima da gajiya da wa'anga mutane suke bincike. Mala, a ce ma mutum ya haddace 604 pages word to word a kan shi, ba wasa ba ne.
Ba malam, ko a baka wanga graphic ga a ce kama ka haddace duka, ai ba wahalan wasa za ka yi ba. Amma za ka samu bawan Allah ya haddace 604 pages word to word, ba wasa ba ne. This person is worth celebrating.
Haka ne.
Amma shi ka gan kamar societies mun nan ba su damu da ire-iren waɗannan mutane ba. Shi na ce kamar probably maybe ba su san stories su ba ne, maybe ba su san stories su ba. Shi yasa ne ai mutum duka an baka zo kai mai bayani abin da ka bi cikin, bai gane muhimmancin abin. Shi muka ce to, bari mu shigo da almajiran. Idan muka shigo da su, su zo su gaya mana stories su, su gaya mana yadda suka gaji, irin gwagwarmaya, irin hidima da sacrifices da suka yi sa'annan suka samu wannan matsayi. To watakila al'umman nan sun accepting su, sun celebrating su. Kuma alhamdulillah, da muka soma na farko, na biyu, na uku, muka gan feedbacks nan, shi muka gan masha Allah, yanzu mutane sun fara gane irin muhimmancin, ya ake ce mai, talibai. Mutane sun fara gane kama a'a, wayan ga mutane mutane ne wayan da yake ya kamata mu kama su da karfi. Sa'an ka duba ma cikin firan da muka yi da su, idan suka gaya maka ma manufan, banda ma irin a ce lahira ma suna nan, akwai amfani da dama lahira, amma ni na concentrate ma kan na duniya, saboda in mutum za ka yi takama da ainihin wani ilimin duniya ko wani abu, to mu kawo level nan to duniya. Idan ka duba daga school, ire-ire irin amfanin da yake ma kawo musu nan duniya, wanda ke samun scholarship daga school ma da kanshi da yawa, amfani ba wasa ba ne. Sa'an manufa na biyu kuma shine mun kawo wannan shiri ne saboda su wayan ga mutane su motivate others. Wannan nan yana gani kamar a'a, yanzu is too late. To ko ya story ke yake, hatta ma akwai lokacin da muka shiga da mai lalurar ido, I mean gafara, makaho, muka shigo da shi, mutane suke ta testing wai wallahi suna hawaye yanzu haka, sun gani kamar mutum ne wanda yake aka haife shi amma at a very young age ya makance, amma cikin makantakan shi ya haddace Alkur'ani. To shi muka gan kamar ya kamata mu doki wanga kuma dandali mu motivate mutane. Har ma na samu mutane sun approach na personally, suna ce min kamar gaskiya su ma sun doki mataki, suna son su haddace Alkur'ani to make it possible, because muna gani kamar through haddan Alkur'ani da karatun Alkur'ani nan za mu samu responsible Musulmi. Da kyar ka samu talibin Alkur'ani, ban ce ba shi, amma da kyar ka samu talibin Alkur'ani bai da ladabi. Wannan shine manufan da yasa muka kawo My Quran Journey. Allah ya sa mu dace.
Quran ambassador, in ka gani, me kake son viewers masu kallon mu su expect with new season da ke zuwa kan My Quran Journey?
Wanga karo shin ce karo na biyu kenan, ko kuwa season 2 na My Quran Journey wanda za mu yi. Na farko, in kin gani, mun shigo da ainihin mahaddatan Alkur'ani ne ko kuwa taliban Alkur'anin, muka gwada irin gwagwarmayar su, kamar yadda promo video mu muka ce, in aka saurara da kyau an ji kamar muna ce wai a cikin wanga karo za mu shigo da malumman almajiran, mu duba irin mataki da kuma sare-sare, wato systems da kuma mechanisms da suka ainihin put in place wurin karatar da yaran, because ba easy ba ne, mutane da yawa na yin su fail. To wayan ga taliban nan shi za mu shigo da ainihin malumman su, mutane kuma su gani irin hidiman da malumman kuma ke yi, saboda so da yawa da na yi batun renin na talibai, to renin malumma na is west ni na san makarantar da aka shigo, malamin ya yi kokari ya ladabtar da yarinyan, wato ta yi rubutu cikin Kur'ani. Da ta yi rubutu, she malamin ya zane ta, "Bari, bari, ba ki san Alkur'ani ba ne." Yarinyan ta je gida, aka samu rafanin yarinyan da waye-waye da babanin da waye, aka zo aka yi ma malamin duka daga makaranta.
Astaghfirullah.
Wanga yarinyan, don Allah za ta yi albarka ko malam bai sine mata ba. To ka gani kaman malumman su aka fi rena, aka fi kowa. To ya kamata mu shigo da su, iyaye da kuma al'umma su gan irin hidima da taimako da suke yi ma ainihin al'umma. Na saboda shi a wanga karo na farko za mu shigo da malumman su ma, mu duki stories su da sacrifices da suke ainihin. Sa'an nan na biyu kuma mu yi kokari mu ziyarci, wato mun kawo wani abu kamar documentaries na ainihin makarantu, mu shiga ko daji da ina ina ne, duk inda al'umma, kamar da muka ce, suka shagaltar da kansu da ainihin karatun Alkur'ani, za mu kawo ma jama'a. An so Probably al'umma su samu wani motivation a cikin, insha Allah ta'ala.
Cikin watan Azumi na ka fara program na, mun ga matasa da yara an partake, like sun sa kansu ciki na wurin karanta, I mean, na karatun Kur'ani. Mun ji wasu sun karatu Kur'ani. Me ka gan ya motivate su, ya encourage su, ya kai su wannan matsayi su kira ko kuwa su zo cikin su yi wannan karatun?
Manaf, ka gani komai yana son kwalliya. Wanga zamani wai branding. Ka gani yan wayenmu 'yan Krista, duk abin da suke shi kaga kama suna kawaita abin. Abin ba kyau, amma an yi yayi ban sha'awa, shi kaga kama kai ma ranka ya fara yana son abin. To ina gani kamar Baina TV ya yi ƙoƙari ya kawaita karatun Alkur'ani, ya doki wa'anga mahaddatan Alkur'ani a matsayin celebrities. So ya kai wani lokaci she al'umma da dama mutane kamar, "No, bari ni ma yanzu in share story na, saboda watakila wani da aka shigo da shi, ni na gani kamar story na ya move mutane ma ya yi me ya fi nashi." To suke gani kamar a since akwai platform haka nan, bari su ma su yi me, su zo.
Zo.
Saboda na farko sun samu wannan celebrity abin nan tag din, sa'an nan kuma an daraja su, an kawaita harkan lamarin. So shi a nan ma nake son kira ga sauran al'ummar musulmi, duk harkokin musulmi ya kamata muna ƙoƙari muna kawaita shi, muna bari yana ban sha'awa ma al'umman musulmi, ko masallatai da muke shiga.
To, ka gani taron zo wurin kenan.
Akwai bawan Allah da muka yi meeting da shi wata lokaci, yake cewa wayan kashe ƙasashen yamma da ƙasashen Larabawa, kana a cikin masallaci, na farko sajadan da kake sallah akan ma malam kana su masallacin ga iskan masallaci mai kyau, sa'an nan malamin da ke baka sallah kuma kana jin masha Allah tilawa baka, kamar yadda kace Ukasha na burge ka.
Sosai.
Ina da imani zaka yi kai sallah bayan Ukasha awowi baka gajiya.
A'a.
Ka gane ko?
Fara.
To kin gane ko? To ka ga magana na.
Ya ɗauko Juzu amma ya ƙare na sai bayan Okasha.
Allahu akbar. To ka gani ko? Amma ina da imani ke din kuma akwai inda wala Allah zaka shigo kana sallah kuma kana masuwa, kana sauri sauri ka gama. To wannan muna bi kan wannan abin nan, ina so al'ummar musulmi su ma su yi koyo koyo da irin wannan, a ta kawaita harkokin musulmi, yayi ma youth sha'awa, su ma suna ta partake cikin. In ba ana kawo wayan ga ababe ba, shiga kaman bai musu sha'awa. A to abin da yasa kaga kamar mafi yawancin musulmai, matasa talibai sun so su sharaka cikin harkan, shine an kawaita abin, aka daraja su. Allah ya samu dace.
Amin, amin.
In ka duba, wani irin support kake gani kamar My Quran Journey program da kan shi ke need?
Jamila, kaga ita support da shi dai ku gaya mana don kun fi mu sani, ka gane ko? Shine me musulmi mun kasance so dewa ba mu push harkokinmu. This is a program da yake mun samu mutane lokacin da za mu kammala show na season nan, aka ce My Quran Journey Challenge, mutane su aika video sun kansu one minute reciting. Kasan like ba mu mun buga duka ba, wato messages ya zo har to ka gani kama wannan na nuna cewa program na ya yi tasiri. Shine mai ya yi tasiri a rayuwar mutane. To nan muke kiran shi a gabanni da kuma hukumomi su yi ƙoƙari su sa kansu. Banda haka kuma individuals, mutane waɗanda Ubangiji Allah ya yi musu, Allah ya saka ma Alhaji Atiku, ya saka mai da alkhairi. Alhaji Atik shine mutumin farko aka shigo da talibai yara mata guda biyar. Nan muke, nan nake, ya ce ya aika message wai dukkanin su zai ba su 100 Ghana cedi su yi buɗe baki da shi.
Allah.
Alhaji Atiku bai saya wurin ba. Sa'an nan kuma cikin wannan satin producer na ya kira ne ya ce Alhaji Atiku ya zo ya sponsor show nan.
Allah akbar.
Sa'an nan bayan Alhaji Atiku muka samu Kubash Collections, ita ma ta shigo.
Allah akbar.
Wata bauyan Allah kuma ta zo da wani, ya ce to tun da ana harkan Alkur'ani ba, gashi nan wanga device ga ya taimaka wurin karatun Alkur'ani.
Allahu Akbar.
A kawo. Inda aka kawo wannan device, ta kawo ne Ta koma ta sponsor show ɗin. To kaga kama dole ko ya an ka yi, dandalin da muke amfani da shi, su ma sun yi ƙoƙari a ta push wanga harka yana tafiya. Amma idan mun zamna muna ta duba, wallahi Quran Journey yayi kyau, wallahi yanzu yayi kyau, yayi kyau, to kaga kama in ba harka, in ba kuɗi a push da shi, harkan ya zo kai wani lokaci bai sha'awa kuma. Allah ya samu. Saboda muna kiran ga waɗanda banda ma companies waɗanda yake suna ƙoƙari su kawo kuɗin su, su invest cikin wanga program, su kawo sponsorship, a yi musu sponsorship. Da ikon Allah, Alkur'anin nan ya daraja duk businesses da suke yi. Ina wanga Samari Abdurrahman Ahmad kenan, yanzu yana ba da sallah daga National Mosque.
To, kamar muke duba, muna duba. Allahu akbar.
Amma in ba an shigo da shi ba, baka ganewa. Kuma yana shine amirin UPS. Ga makahon nan, Zakariya, Ubangiji Allah ya jarabce shi da idon shi, amma mahaddacin Alkur'ani ne.
Allah.
Kuma alaramma ne daga tafsiri, Zakariya.
Allah.
A gane ko wa'anga su ne mutanen da daga cikin wanga Jundullah. Yanzu shi ma samari ne wanda yake yana da Quran clinic inda yake karantar da mutane Alkur'ani.
Quran clinic.
Quran clinic, kuma ya wallafa littafi na Quran, The Principles of Tajwid. Ya shigo da littafin nan ga ya ba Baina TV guda wannan kofin littafin nan. Kuma samari ne, amma an ba an shigo da shi an celebrate. Wannan yarinya ita ma muna nan lokacin sallah, wata bauyan Allah ta kira, ta ce tana ganin ta kan TV, tana son Allah ya haɗa ta da wannan yarinya.
Allahu akbar.
Baina TV, ni da producer na mun ka tashi muka move mota, muka kira yarinyar, muka kai muka, in ka ga matan hawaye kawai ne ba ta yi ba, ta rungume yarinyan, ta ba ta kyauta da dama. Malam, muna ƙoƙari mu nuna wannan bidiyo.
Mujizan Qur'ani ga wata, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Wannan kuma ita ma Ta ƙare JHS nan ga uban ya kai ta Najeriya ta je ta haddace. Ta yi 4 years daga Najeriya kafin ta dawo Ghana ta haddace Alkur'ani.
Allahu akbar.
Ta ƙare, ta je UCC, ta kammala, yanzu headmistress ne.
Idan ga ta kamanta.
Ta kamanta.
Sosai, ta kamanta sosai.
Ga mahaddaci hafizan Alkur'ani, kuma headmistress daga school.
Sosai, sosai. Allahu akbar.
Haka kuma wannan kuma shin ce younger sheikh shine ya tsaya kan mimbarin da manya-manyan maluma, international maluma ke saya akan daga ainihin Takoradi. Sheikh Adil kenan. Samari ne, kuma yana tafsiri daga Air Force Mosque. Kuma samari ne, yaro ƙanƙani, ya taka rawa sosai. Akwai su ASI Muhammad Awal, Senior immigration officer, kuma mahaddacin Alƙur'ani.
Awal.
Kuma ya ce ma kamar immigration ɗin ma Kur'ani ya shigar da shi.
Ga su da dama. Jama'a, mu duka mun san muhimmanci Kur'ani, mun san Kur'ani. Duba, there's no two ways, Kur'ani shi muhimmanci Kur'ani na da yawa. Duba kamar matan da take gwadawa, tana so ta gan yariyan da kawai.
Kawai.
Ba so da koma, so da Kur'ani.
Saboda Kur'ani.
Kuma akwai malami
Wai duk lokacin da yarinyar ke karatun Kur'ani, she zuciyan like tana samun wani abin nan ne, tana so haka ne.
wani wani fara. Akwai malami na na san kana duba na, Sheikh Zakariya Ado, wai in yana da kuɗi, in dai ba sadaka, ya ba wanda ke riƙe da Kur'ani, wanda ke karatun Kur'ani, wanda ke san darajar Kur'ani.
Allahu akbar. To ka gani inda nake ce mutanen da suke son su sponsor ababe su yi ƙoƙari suna kawo su sponsor Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Da ikon Allah, in business suke yin menene, in suna da wani buƙata wurin Allah, da ikon Allah kai Allah ya biya musu.
Haka ne.
Manaf, wayanda ma ke iya su ce sun tara maluma zuwa musu saukan Kur'ani, to ina gani kamar su doko wannan kuɗi. A ban ce kamar saukan Kur'ani bai ba, wallahi yayi daidai ne, ka gane ko? Amma ina gani kamar wannan kuma zai haifar da ainihin results da yawa ne. Saboda shi da su doko wannan kudade, ko miliyan 10 ne, miliyan 5 ne, su ce na doki wanga kuɗi, ina da ni
Arziki su dungun.
Na gode.
A saka ciki.
A saka cikin harkan.
So da
Su ce suna da niyya tsakanin su da Ubangiji Allah.
Quran ambassador, ban yanka bakin ka ba.
Na.
Masu kallon mu, kun ku kira mu, gashi numbers na kan screen, 055 368 3010, kuma kan 0555 798020. Kun ya ku kira mu, ku kawo mu sakonnin ku kuma.
Ga wani message. Ga wani message wai, "Salaam alaikum, Baina TV. May Allah bless you all. They thanks once again for this program. We keep it up. We hafizing is not easy. Myself, I stopped makaranta long time, but since I saw this program, My Quran, My Journey, then I started going to makaranta because I know and I believe I can do it and I will do better.
Insha
Thanks very much, all Baina TV members. Malam Amir, may Allah subhanahu wa ta'ala bless you."
Amin, amin, amin,
We Hafsa from Accra Newtown. Inshallah, I will do one day and be there to share my story. To, Hafsa, I'm sure in kika kokarta, kika go back to karatu, kika yi karatu yadda kamata, mun neme ki insha Allah. Amir ya kawo ki cikin program shi, so ki zo ki ba jama'a abin ya, I mean, how do you call it, ki karanta Qur'ani ya so ya burge mu in Allah ya yarda.
Ikon Allah. Haka nan ne, insha Allah ta'ala. Ubangiji Allah ya taimake ta.
To Kamin mu je caller kan, okay.
To mun samu kan line. Hello, salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko lafiya, Hajiya?
Lafiya lau.
Wannan kama Hafsa
Ya kuma?
Alhamdulillah, Hajiya.
Newtown kenan.
To mun gode malam. Na ce ba.
Yanku ki ya ki mute TV set ki. Ko ki low volume.
Na mute shi.
Yeah.
Na mute shi. Na ce ba program ga ya yi min fa, balle da na gan budurwa Aisha Muhammad Bashir ko Bashir ma.
Na Bashir.
Na ji daɗin ta fa, kuma na san hifz Kur'ani ba easy ba ne. An ce kamar ka bar Kur'ani rana guda, ya bar ka rana 1000, ko ba haka ba?
Haka nan.
Kwanaki dai maluma suna da abin da suka gaya kan.
Allah ya yafe mana, Allah Ya kuma mu yi aiki da shi. To mun gode fa da kuka kawo muna wanga program. Ni ne naku Hafsa from Accra New Town.
To Hajiya Hafsa, mun gode sosai.
Salamu alaikum.
Mun gode.
To,
Da zo na ji muryar nake ce Hafsa kenan.
Mu ma sponsors na suka yi first season na godiya, wani suka muna first season na musu godiya. Hajj Properties, muna gode maka da ka sponsor first season na Kurani My Journey. Sannan kuma Kubash Collections, muna muku godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Jama'a, wanga sadaka tijariya ne, anya Kurani ne, anya Kurani ne. Isa ku ka arziki ku saka cikin so Allah ya taimake ku kuma ya kare ku insha Allah. Quickly, muna da wani message nan yanzu wai "My Quran My Journey was the best. Allah bless Amir Mukhtar and Baina TV."
And Baina TV na Baina TV.
Mukhtar, Wai Allah ya maka albarka kuma Allah ya sa albarka a cikin Baina TV.
Manufan mu shine a haddace Alkur'ani.
Shine.
Ubangiji Allah ya sa a yi karatu Alkur'ani.
Mu ci gaba. Quran Ambassador, ni dai sunan da na ba da kenan. Kamar yadda ka sani, menene wani irin advice zaka ka ba masu kallon mu? Akwai wayanda suke son su zo kan show nan su yi magana a gansu kuma, amma suna shy away, suna ga kamar kunya suke ji. Menene advice da zaka yi ka ba su, su kuma su iya su join program?
Wallahi na gode sosai sosai, Jamila da Manaf. Kasan wanga program, kafin mu soma, akwai wata abuya ko wata mahaddaciyar Alkur'ani da yake sai ina gani ita ne farkon macen da ta zo min hankali. Shi na bugo waya na kira wani dan wani, ce kamar wance tana gana so da yawa, wasu lokuta tana on and off ne, tana nan ko ba ta ce, kamar tana nan ce. To ba damu da na so ta. Kuma Manaf, honestly speaking, mutum ne wanda yake sai ina gani kamar storin ta gaskiya ya burge mutane, ya move mutane da dama su yi karatu. Amma muka try mu yi magana da ita, ta ce kamar she's not ready for media ko tana kunya, ban sani ba dai. To ina gani gaskiya wannan ya dame ni, amma she na ce maybe her reasons nan is best known to her. Amma abin da nake son gaya ma mutane shine wannan hanya ne na jihadi. Storyn ki wanga bai nuna kamar kina riya. Ka zo ka yi karatu, gaskiya ga yanda na bi, ga gwagwarmayan da na yi, malami na kaza ka min duka, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, Allah na haddace Alkur'ani. Ka zo ka gaya storyn ka, watakila mutane 1000 za su samu inspiration from storyn ki, su ma su yi karatu. To kan karatun ka ya, amma an kai karatu ka je ka zama gida, ba san wani irin mataki, wani hanya ka bi ka abin nan, ka san kamar gaskiya ya kawo damuwa da dama. The harm nan of you shying away from the camera nan ya bata.
To, mun samu caller kan line.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Ko lafiya? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Oh, mun yi mu continue.
To.
Mun lose caller nan.
Na Ka gani manufan shi kaga kaman Kana gani ko kana jin kunya ko kana wani ikhlasi ko abin nan, to batan da zai kawo shi kaga kamar ya yawa.
Amir, ci gaba.
Don sahabbai da su ma sun yi karatu suka zama gida, ya wallahi muna Riya bai kai kanmu ba, to ya za mu yi mu yi karatu?
Bai kai kanmu ba. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko lafiya?
Lafiya lau, an tashi lafiya.
Alhamdulillah. Yanku sunanka da inda kake kira?
Yau kuri suna na Abdulaziz Saidu.
Na'am, Abdulaziz.
Gaskiya ni da mai daki na muna duban programin ku fa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna duban programin ku sosai fa. Gaskiya wani abu ke shige min dufu ne muke son tambaya.
To.
Ban sani ba, yanzu na kunna na gan kun dibi, amma tambayan da muke so ku yi min gafara kadan.
Na'am.
Abin da ke shige min dufu ne ba. Gaskiya matasa this time ana so a yi aure ba kudi, kuma abin da ke shige min dufu ne, don Allah don Annabi ku tambaya. Yau in ka je ka daura aure, sarakai mu sai ana zanne sha tambaya ka wai ka kawo kudin sarakai, kudin maluma, kuma kila kai da kai kan da kuma za ka yi aure, kuma ga kana harkoki da yawa na gaban ka, batun kudi ya yi ƙarfi. Wannan abu ina damun matasa sosai. Wani kudin sarakai, kudin maluma da ababa. Ina son tambaya, don Allah, Annabi ya yi wannan, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan? Don Allah ku yi muna bayani. Gaskiya wannan abu yana damun matasa sosai.
Malam Abdulaziz, wa alaikum salam. Na san cewa kamar wanga question da kuma shi a wuliga ba maluma su tattauna kan lamarin ga, saboda gaskiya issue ga dai a lot of people sun raise concerns about it.
Kuma it's broad.
It's broad. Sun raise concerns about it. Kan mu diverting shi to our topic.
Haka ne.
Isa na kuma like wanganga issue ga, ko da yake kan so Amir su ana sai kamin bari a hutu ba sa la Allah.
Ban so dai mu abin nan, batun Kur'ani dai muke yi, amma tun da dai shi ma damuwan shi kenan ko abin ga wani ko da minti 1 haka.
So mun samu caller guda kuma. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. To, before mu same shi, mun yi mu ci gaba.
Kaga sarakai da ainihin maluma, a yi min gafara, mu da su ne, don na zama sakatarin sarakai, na zama sakatarin maluma, isa shance ni yaron su ne. Amma a yi hakuri, wasu lokuta ya kamata a ce sarakai ko kuwa sarki da kabinetin shi sun duba 'yan samarin da ba aure ma, su doko su, su facilitate, su yi musu aure if possible. Sometimes na ana frustrating su too much. Allah ya samu dace.
Before then.
Na hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ko lafiya?
Lafiya lau.
Yankuri, sunanka da inda kake kira?
Ina kira daga Achimota.
To.
Sunana Zainul Abidin.
Na'am, Zain. Muna jin ka.
Na ce program na ya mini kyau.
Alhamdulillah.
Kuma na farko abin da ke cikin ne, in kana so, in wani na so ya koyi karatun, ya zai yi?
Kana so ka koyi karatun kaman ta wani hanya? Kana so ka je makaranta ka koyi karatun?
Eh.
To, program ga, ainihin program ga, kamar na media faɗi, is about wayanda suka haddace Qur'ani, ana kawo su su gaya muna stories su, ya suka yi suka haddace Qur'ani, wani da challenges na suka go through, ya so a ji maganan bakin su. Amma in kana so ka koyi Qur'ani, wannan na san cewa shi mu nemi makarantar na ke kusa da kai, ko wanda ka sani, makarantar na ka san kamar ana gwada abu yadda ya kamata ta hanya mai kyau, ya so a je a karanta, a nemi ilimin Qur'ani daga wurin, insha Allah. Ko kuwa ka nemi malami privately ya zo maka a gida ya koyar da kai Qur'ani. Kuma akwai su ma na suke yin online karatu ma nan abin da muka sani, insha Allah.
Okay, na ji. Na gode.
Ba godiya. Ba godiya.
Allah ya sa albarka.
Amin, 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 amin. To Amir, quickly, Quran, an correct na. Kuma correction ga My Quran Journey.
My Quran Journey.
Na san producer ya zo ya mun kare na faɗi My Quran. Quickly, last question da muke da shi kamin, I mean, wrap up. Shine kamin ka wuce. Wa alaikum salam. Jamila.
Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Kamar muna samu feedback. Amir, kamin ka wuce.
Yeah.
Briefly, A taƙaice, wani few seconds, muna son ka bless mu da ayoyin Qur'ani. Ka muna, saboda kace Quran journey.
This is the moment I was waiting for.
Kace Quran Ba Quran journey.
This is the moment I was waiting for. Quran ambassador.
Quran ambassador. Kai batun Qur'ani, muna so mu ji shi bakin ka. Yasa wani ayoyi guda uku, guda fudu ka aje muna yesu, insha Allah.
Shi dan yi amfani da musaf kai dan ɗauko min na sama ko Ko bari in taimaka wa kaina.
Ga Qur'ani yasa Okay.
Masha Allah. To jama'a.
Munaf, ka sa ni sakiya yanzu haka, kusan kamar ba abin da zan yi don kan shi na gudu, na gudu, na gudu, na gudu, na gudu.
Ka zo.
Quran ambassador.
No, Quran ambassador, ba mu ji recital ka ba.
Eh, na gudu, na gudu karatu. Amma na ga yau dai kamar an sa ni gaba, ba yanda zan yi. Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin ya Rabbi.
To Muna sauraron ka.
A san mu yara ne, shi dai mu yi karatun yara kenan.
Amir, muna sauraron ka.
To, Quran ambassador.
Ai cikin karatu, cikin ayoyin Qur'ani ba kankani.
Na yi
Kowanne dai alhamdulillah.
We are all equal.
Na yi murya guda biyu.
To.
Na farko na yi muryan shince na yammacin mu Afirka, murya ne wanda yake an san shi da Afirka so da yawa da yayi karatun Warsh.
No.
Amma wannan shi ba ruwayan Warsh zan yi ba, amma muryan Afirka ne wanda taliban Afirka suka tashi suna kai, insha Allah.
Haka ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanga ma ya isa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan kawai ma ya isa.
Barakallahu fik, wallahi. Wallahi. Alhamdulillah, alhamdulillah kasiran wallahi.
A wannan murya kawai ya isa a yi.
To, before mu cikin watan azumi mun yi My Quran Journey kamar every single day.
Amin.
She muna gwadawa every single day. Amma yanzu haka da season 2 ya zo, kai ka gwada muna yadda season 2 zai yi. Ya yi daily ko ya aka yi shi?
Kuma time.
Kuma time da za ka Fada ranar da za a fara season 2, first episode in season 2 na.
gode. Ranar da za mu premiere ke.
Premiere ke ne.
Yeah, premiere ke.
Ok, tsarin da yake ina nan shine za a yi shi My Quran Journey kowace ranar Asabar, wato Saturdays kenan, 5 p.m. 5 she a maimaita, an yi repeat kuma Sunday da safe.
5 zuwa wani lokaci?
5 zuwa 6.
To wannan cewa kaman kamin dai ba kamin da kare dai an kira sallar Maghrib, isa baka ka miss, insha Allah.
Insha Allah.
Sa'annan kuma sha maimaita a repeat watakila wani harka ko Sunday shi ma da safe, 7 to 8 da safe, insha Allah.
Wannan kuma it's a very good timing. Wannan da su makaranta a sun je sun ji karatu Quran da safin nan, wannan ma ya motivate su shi ya je abin ga Makaranta ya zo ya je ya yi karatun yadda ya kamata.
motivate su je ƙarfafa.
Amir, mun gode sosai da
Sannan kuma na ga kun gode mini, kun gode ma sponsors na.
Sannan kuma yes, of course, akwai another one ba mu take Moon Lamp.
Moon Lamp.
Moon Lamp, gaskiya mun gode sosai da kuka sponsor wanga production.
Ita bauya ma ta zo a ba ita kawai na ce sponsors ɗin duka har yanzu haka su ma ne waɗanda suke turawa wai a yi program, kuma they are ready to sponsor. Haka muke kira al'umma gaba ɗaya su ma su yi ƙoƙari.
Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Kuma na gode musu sosai, Ubangiji Allah saka. Sannan kuma wayanda ke kallo duka muna gode ma kowa. Sannan kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya sa ya yi tasiri a rayuwansu.
Insha Allah.
Baina TV kuma Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi da wannan program da platform.
Amin, amin. To, Baina TV, Baina TV muna muku godiya sosai.
Na gode muku sosai. Isa ina da show premiere, aha, premiere na Saturday ga zamu so insha Allah ta'ala.
Jama'a, kar ku manta. Saturday ga. 5.
Insha Allah 5 p.m. Saturday ga.
Kamar yadda ake sa kaya ji premiere.
Akwai item 30.
Kamar da muke shiri muke zuwa premiering.
Na.
Wan kai shiri Ka yi alwala, ka zama, Ka tune TV ka diba kan Baina TV, za ka premiere wanga premiere akwai lada cikin sosai zama ka duba premiere.
Allahu Akbar. Kuma Manaf, abin da ke ciki Ne, packaging season 2 ga is serious. Wanda ya miss, gaskiya ya miss babban abu. Kuma ku biyu na, insha Allah rana guda na shigo da ku.
To gashi nan wani send message wai "I'm really waiting for season 2." To jama'a, akan haka damu je hutu.
Kammala.
Da mu kammala, mun gama wanga segment. Muhammad Amir, mun gode sosai. Producers mu, thank you so much for coming wanga segment. Qur'ani dai ina tare da mu har abada. Allah ya sa ma kowane ne albarka cikin lamarin aikin da ke yi.
Amin, ya Rabbi.
Kuma ka manta, nan kan Baina TV mun kawo muku wanga shiri saboda ku. Sai kuna da wani tallace tallace, ku zo nan mu yi talla. Taimako da kuke taimaka saboda mu kawo muku, dole ne ya kamace mu zo da shi, amma in ba kun zo kun yi taimaki, I mean, kun zo kun advertise program su kan wanga station ba, to shi dai ban san abin da kake gira ba. So da Baina TV ko ina muna nan. So the more you advertise on Baina TV, the more mutane da su ji ka, da su san what you doing, abin da kike sayarwa and all that. Allah ya sa mu duka albarka. Za mu je hutu, idan mun dawo mun zo muku da sauran program ne sa ku kasance tare da mu.
Insha Allah.
Assalamu alaikum jama'a. Ni ne naku Amir Mukhtar, aka The Quran Ambassador. A cikin watan Ramadana, a kan shirin My Quran Journey, mun shigo muku da talibai mahaddatan Alkur'ani, a inda muka tattauna da su game da kalubalen da suka fuskanci da kuma abin da ya kara musu karfin gwiwa a lokacin da suke kokarin haddan Alkur'ani. A wanga karo, a kan My Quran Journey, za mu shigo da malumman wa'anga talibai mu tattauna da su game da irin sare-sare da kuma mataki waɗanda suke daukan wurin karantar da yaran. Sa'an nan kuma mu ziyarci makarantu, mu shiga kowane lungu a inda al'umma suka shagaltar da kansu da karatun Alkur'ani. Ku kasance tare da ni, Amir Mukhtar, a kan shirin My Quran Journey kowace ranar Asabar karfe 5 marance, sa'an nan kuma a maimaita shi kowace ranar Lahadi da karfe 7 da safe. My Quran Journey, a journey to light.
Gafuru mun gode, Jabbaru mun gode, Rahman mun gode, Al-Latif mun gode, mun gode, Ar-Rahman mun gode, Ar-Rahim mun gode, Al-Jabbar mun gode, Allah mun gode, Ar-Rahim mun gode, Ash-Shakur mun gode, Al-Jabbar mun gode,
Ya Allah, muna gode ma da abin da kai mana. Muka duba kudu, arewa da duniya, ba wanda ya kamata mu bautata wa face kai, kai kadai ne Gafur Rahim, zan masujada. Ya Rabbana alamin, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Don na duba abin da na bi cikin da yau da na kai, shaidan ce kawai na gode ma Allah da Annabi. Ya duba ni tun lokacin da nake jinjiri, babin da zan ce shaidan durkusan so ma zikiri. Masani kai kadai ne, ba wanda ya kama da kai, ga girman kai ya Allah, kai ne sarkin sarakai.
شكرتم لأزيدنكم. If you are grateful to me, I'll increase your bounty. Allah said, Allah said, Allah said, Allah, mun gode, oh, mun gode. So I'm ever grateful, mun gode. Yeah, that is what I keep saying. Allah, mun gode, Ar-Rahman, mun gode, Ar-Rahim, mun gode, Al-Jabbar, mun gode, Ya Allah, mun gode, Ar-Rahim, mun gode, Ash-Shakur, mun gode, Al-Jabbar, mun gode, Ya Allah, mun gode, gode.
Okay, wani lokacin na duba ta rayuwana, ana ta binciken safarishin ga zafin rana. Shami ne kaman butulce ma mahalci na kai, shan farfado in koma ga Ubangiji na. Fada ka she ka sha sarin mota ka sare ni rayuwa.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Har yanzu kuna kan shirinmu na Tsarin Safiya. Kar ku manta ku biyo mu kan shafukanmu na sada zumunta, kan Facebook da YouTube @BainaTV, kan Instagram @baina_TV, kan Twitter @BainaMedia, kuma website mu www.bainamultimedia.com. To abokin aikinmu Jama Muhammad ya shigo muna, za mu yi batun LGBTQ daga garinmu Ghana ga. So Muhammad.
Jamila, kin san batun LGBTQ plus.
Yeah, plus, yes.
Lesbian, gay, bisexual, trans and queer. Aka ce queer na waɗanda su wani life su wani way ne ba ya gane yana shiri wani way Komi mai shi ya yi su aka ke kuma yana na hal plus nan tankan still ana add mutane.
Suna shakka.
Kin san recently batun parliament, batun gay nan kuma ya taso saboda bilin da za a pass nan. Sam George ke front wannan bill, shi da wasu 7 MPs ko shi muka ce okay, dai bari mu duba dai wani history kadan dai to the LGBTQ menace in Ghana da sauransu. Yasa in ya sunan shi producer ko technical man ya je next slide na mu duba the history of LGBTQ. Ya fara ba yau ba, from even before 21st century gama shi ana batun kamar in our communities dai wasu na practice wannan gay bi lesbian activities nan, amma da wasu kuma sun zana about it in certain documentations da aka yi. Yasa she mu duba dai from tamun colonial times nan da aka fara wannan ma an pass law ne da aka wannan wanga ya yi kwada muna wannan as at 1861 kenan, time da suke colonize mu, where homosexuality in Ghana was criminalized, and kan yi shi criminal kenan, bai zama legal ba kenan, an criminal in the 1860s, cikin century before 21st century kenan, where during this time Ghana was a British colony. The Offences Against the Person Act of 1861, tankan law nan kenan, the Offences Against the Person Act of 1861, a British law which criminalized sodomy, was implemented in all British colonies. Muka ga all British colonies su ne Nigeria, Gambia, English speaking countries da Britain ya colonize.
Countries like in West
Yasa shi Ghana na cikin as at 1861 ga duka shi akwai law da ke stop ya criminalize ko ya bari ke bi lesbian, gay, bisexual, lesbian, kowane cikin dai da ke cikin plus nan, it was illegal. Dan kam law nan bai support ba. Muka zo currently kuma, in a recent past kuma, Ghana da kanshi kuma after independence kuma akwai law kuma da ya zo shi ma yana da na ya je kan next slide. Wanga dai brief history ne. Muka duba section 104 of the Ghanaian Criminal Code, muka duba 1960, shi ma ya criminalize consensual same-sex sexual acts. Aka ce consensual yana means kamar sun yadda, kamar mutane biyu su yadda kamar za su, ba rape ba ne, it was consensual, amma same sex, namiji da namiji, mace da mace, In suka yarda acts between males under section 104.1b, in quote, "unnatural carnal knowledge", shine word nan da all along ake discuss with ezo batun gay, with consent is considered a misdemeanor under the subsections of section 104. Rape and bestiality. Bestiality ne waɗanda suke son su yi ta kwana da dabbobi da sauransu. Dabbobi shine bestiality. Duka an criminalize wannan. Yasa gana ga ke baka ka tashi ka ce dabba kake son, kana son ka yi amfani da dabba, law nan bai, under the section 104 of the Criminal Code 1960 bai allow ka. Rape, bestiality are also criminalized. Additionally, section 104.2 defines unnatural carnal knowledge as sexual intercourse with a person in an unnatural manner or with an animal under Article 2964 of the Criminal Procedure Code. A misdemeanor shall be liable to imprisonment for a term not exceeding 3 years. Ce tankan in an kama ka kana deal cikin lesbian, gay, bisexual na shi, aya jailing ka not exceeding, tankan not more than 3 years kenan punishment nan. Kuma inda issue Ghana yake ni batun criminal code gani unnatural carnal knowledge, inda disagreement ne zo batun unnatural carnal knowledge, don kin san sex dai yana nan in different forms. Kamar akwai anal sex, shi haka an consider shi unnatural carnal knowledge. The only sex that is recognized under law shine between a man and a woman through the two genitals na shine natural carnal knowledge. Anything apart from that is unnatural carnal knowledge. Yasa wannan argument nan kenan. Yasa wannan kuma ya kawo wani matsala, ya fi a kawo clarity kan. No, it means ma even married people, they can have unnatural carnal knowledge. Tankan law nan ya kama su, amma ya za ka yi ka gane? That's the question da ake tambaya. Yasa mu je next slide nan mu duba application to women. Batun unnatural carnal knowledge, mun san akwai lesbians. Yasa in 2013 a local lawyer, John Ndebugri, John Ndebugri mun san shi lawyer ne, recently ga ma cikin May ga ya rasu. Mun kin tuna cikin May ga ya Ndebugri kenan ya mutu cikin May ga no. He challenged the views on the illegality of lesbianism under the Ghanaian law. According to him, lesbianism, tankan mace da mace su yi kwana ko su yi amfani da juna, which is also homosexuality, does not involve penetration with a penis and therefore cannot be described as sexual intercourse or unnatural based on section 104 of the Criminal Code. He added, "Females don't have penis, they cannot penetrate," in a story published on My Journal. Yasa shi ma argument shi kenan, in ka ce unnatural carnal knowledge, to matan fa su ya za su? Yasa law nan ya yi blank ko dai ya yi grey area ne wurin na batun unnatural carnal knowledge ne. Yasa bai yi clear ba. Tankan per the law ga za a duba act ga, tankan mata su yi amfani da mata kenan, don they don't penetrate. Kin gane ko? Yasa argument John Ndebugri kenan. Yasa where Ghana does not recognize same-sex marriage or same-sex civil union. Civil union shine namiji da mace su ya aure ko mace da mace su ya aure. Kuma ke gay ni ko ku gay ni, ba ku adopt under laws in Ghana. In ke namiji guda kaya ka adopt yaro, maybe ka gan yaro kana son ka duba shi, kaya ka adopt. Amma in auren ka yi na ya so which Ghana ma bai recognize wannan same sex aure. Ke gay na ba kai ka, kamar ka da muka gani other country kamar US haka, kin ga maza biyu sai su ce sun adopt yaro, wannan diyansu kenan out of their marriage. To Ghana ba kai ka adopt yaro haka nan ke gay ne. A single person may able to adopt a child if that person is a citizen of Ghana, except that a single male may adopt only if the child is to be adopted is his biological child. Same-sex couples are not allowed to adopt children. Yasa mata biyu ne suka ce sun yi aure, su suna son juna, ba su su adopt yaro ko yariya su ce za su duba wannan diyansu kenan, a law nan bai ba su hanya. Already ma ya criminalize wannan. Sannan kuma mun san pressure da ke zuwa from Western countries. Na in 2013 United States sun offer kamar za su tanye Ghana batun legislation to protect the rights of LGBTQ person. Mun san 2013 da kamar Obama ke kan kenan, shi ya duba ya yake faɗi wannan. Kuma mun san current Democrats ga da suke ga, they are more pro LGBT. Mun san Trump da ya zo, shi bai ba su hanya ka wasu abubuwa da yawa, bai ba su chance wasu rights LGBT. Amma da Joe Biden ya zo, where he is the most LGBT friendly president so far dai, shi ya yana ƙarfafa wannan. Yasa on May kuma 2021, police raided the hotel and arrested 21 LGBT rights activists.
The activists were accused of promoting LGBT agenda, and on 11 June 2021, they were released on bail on their fourth application with further pending. Tankan there are instances da aka kama yan LGBT ko dai activists, kin san wasu ba su yi amma suna promote sabon law nan da ke zuwa nan da wasu Sam George suna fight wannan, kuma shi ma wannan suke promote, that's activists na su ma law na ya kama su. Yasa in 2021 kenan an arrest wasu about 21 suna LGBT activism. Na mu je next slide na mu duba, sai mu duba president, former president da wanga wani abu ne taking su don sai dai wa sha ce president ga fi zo yi magana batu LGBT gwada kamar Ghana bai son ko Ghana. John Atta Mills dai mun san as at that time 2011 da Cameron ke kan UK Prime Minister kenan, David Cameron yake kan, where Ghana's President Atta Mills has rejected the UK's threat to cut aid if he refuses to legalize homosexuality. Wannan time mun tuna David Cameron kenan ya ce kamar in Ghana ko African countries ko dai countries dai duka in ba su ba support gay right nan ba, an withdraw aid da suke bamu. Mun tuna wannan time as at 2011. She wanga ma news nga from BBC ne, she President Mills then ya ce kama, "I as president would never initiate or support any attempt to legalize homosexuality in Ghana." Atta Mills ya yi emphatic kamar bai allow. Kamar wai Ghana as at then, Ghana received bilateral aid from the UK about £90 million, 144 million then kenan, during the last financial year, of which about 36 million was a general budget support. Kisa so dewa in ba yanzu ba da na foreign aid na budget mu duka su ke support da kuɗin su. Aha, yasa maybe yana da wannan authority ce kamar in ba ku allow gay rights nan da sauransu practices nan ba su ba mu aid. Amma Atta Mills ya kiya wai no, he will not under his watch as a president, I will never initiate or support any attempt to legalize wanga. Well, if that aid is going to be tied to things that will destroy the moral fiber of society, do you really want that? She wanga kuma another quotation kenan, Koku Anyidoho kenan, as at then shi ne communication director na Atta Mills time da yake kai as at 2011. Isa mu move mu je to the next president kuma shi ma maganan da ya yi about gay right da so da yawa su president muke duba maganan su kuma ya carries weight, shi ke gwada abin da suka faɗi. Ya samu ya mu move kan next slide mu duba President Kufuor kuma shi ma abin da ya faɗi ke gas at then: "I rejected LGBT legislation or legalization when I was president because it baffled me. It still baffles me because LGBT practice is against our culture, religion and even defies nature." Shi ba President Kufuor kenan, shi ma wanga tam ne saukan nan kenan ba abin da ba shi mamaki kamar namiji da namiji sun ce suna son su yi amfani ko suna son su yi aure ko mace da mace, wai is baffling kamar wa yasa shi he is against wannan. Daga kuma yana ce no law allows a thing in Ghana, such a thing in Ghana. The president has emphatically stated that it will not be legalized under his reign. So let's wanga kamar President wanga kenan Nana shi mai ya faɗi wannan. Mu je next slide kuma mu ji still John Mahama kuma shi ma through his information minister then, Mahama Ayariga, shi ma ya kawo magana shi about ya sunan shi LGBTQ. We're speaking through his information minister at the time, Mahama Ayariga, the former president, indicated that the act is criminal and punishable by the laws of Ghana. According to President Mahama, through his information minister, Mahama Ayariga, where the president is to execute the laws of Ghana, and the laws of Ghana are very clear on homosexuality. The laws of Ghana appall and criminalize homosexuality. There's no dispute about that. Homosexual conduct, which is unlawful carnal knowledge of one person or another, is criminal and punishable by the laws of Ghana. Yasa Mahama Ayariga kenan speaking on behalf of then President John Mahama kenan, shi ma ra'ayin shi kenan, stance shi kenan kan LGBTQ. Mun gan dai na Kufuor, na Atta Mills, mun ga na President Mahama nan na kuma next slide kuma mun je mu duba shi ma ya yi emphatic kamar bai allow, not under his watch. Na President Addo kenan, shi ma one time ne je St. Michael, we speaking at St. Michael and All Angels Cathedral in Asante Mampong during the installation of the second Archbishop of the Anglican Church of Ghana. The president said he won't legalize same-sex marriage in the country. This has been the President Akufo-Addo kuma ya faɗi kenan, for same-sex marriage to be legalized in Ghana, it will not happen in my time as president. Yasa wanga kuma shi ma ya yi emphatic kamar under his presidency dai ba samu. Yasa all the presidents nan duka, they are unanimous in ya ake kiran shi, their condemnation ko rejection of LGBTQ ko dai gay, lesbian, menene menene, queer plus da komin da suke cikin. Mu je next slide kuma mu duba what is next now. She after all this, mun yi batun unnatural carnal knowledge. Unnatural carnal knowledge na yayi kamar kan ce it's a grey area. Definition shi nan bai ya magance batun issue of ake kiran shi gay and lesbian wangan nan, don kamar kan da John Ndebugre ya faɗi nan, ka ce unnatural carnal knowledge, lesbian su ba ka use wannan law against su. Yasa in that regard nan shi Sam George led ya kawo wani bill da ake kiran shi Proper Human Sexual Rights and Ghanaian Family Values Bill 2021. Sam George da other MPs, kamar Alhassan Suhuyini na cikin, Ntim Fordjour, deputy education minister, shi ma na cikin, da sauransu, suka zo suka present wanga bill. Shi sai Sam George ya ce, Mr. Sam George said the passage of the bill will help in curbing the effect of LGBTQ activities on public health and morality, as well as assist the National Development Planning Commission. Shi ma ra'ayin shi kenan. Kamar kan sai Nigeria hakan ga su suna da law specifically for LGBT. In aka kama ka kana practice LGBTQ, an sentencing ka 14 years. Laws nan na nan sun ka pass, West na sun criticize. Kuma kin san Nigeria, some states suna practice Sharia law. Sharia nan kuma in ya kama ka kana practice, shi ma akwai punishment haka, you could even die, an ya stone ka to death. Yasa wannan kuma yasa Sharia nan na nan in one breath, in another breath kuma secular laws nan kuma na nan which imprison the LGBT community ko dai activists nan to 14 years imprisonment. Yasa Nigeria nasu. Ghana kuma muna so mu samu wani abu haka. Yasa Sam George ya lead wannan MPs nan ya kawo Proper Human Sexual Rights and Ghanaian Family Values Bill nan kenan. Yanzu haka bill na parliament. According to MPs nan dai, chairman nan da ake kiran shi Kwame Enyim Edu Entry, shi ne chairman for Legal, Constitutional and Parliamentary Affairs. Muka sani mun discuss shi nan gama. Shi ne chairman wannan Legal, Constitutional and Parliamentary Affairs. Shi ke suke duba shanin batun gay nan. Suna gwada sun Muntaka na gwada kamar yana delay, he is dragging his feet. Yasa yayi sauri ya wanga we will not, we will resist any other bill that comes. Muntaka kenan, kowane bill da za a kawo sun reject, shi dai an pass. To Kwame Enyim Edu Entry kuma na gwada kamar he is still in the process. Yana ba shi mamaki kamar wasu da shi da su suka zama meeting cikin committee meeting, sun fito waje su zo suna wani magana daban, sun san processes nan. But recently mun ga an invite wasu MPs kuma su je UK, su ma su je su duba su san sa. Yasa inda muka kai kenan batun gay, lesbian, bisexual, menene, queer da sauransu duka. Daga dai za mu dasa aya, amma so far yanzu muna kan Proper Human Sexual Rights and Ghanaian Value, don muna gwada Unnatural Carnal Knowledge, wannan act 1916 na bai answer the question of gay wanga, lesbian da sauransu nan, because it's very vague.
Vague.
Vague, that's the word, vague. Kuma I grey kowa ya yi abuse. Wani ka duba Ndebugre, he has a point there kan da ya faɗi batun lesbians nan, kamar wannan law bai yi kama su. Kamar yau mace da mace suka je suna amfani da juna, ba law da zai kama su. Don kun ce unnatural carnal knowledge, kun ce penetration ne between male and female organs nan.
Female.
Yasa that's where it is. Maybe in long ya zo ya magance the whole issue of LGBT
That is maybe.
To, Muhammad, this is very serious. Analysis na ka bamu analysis, detailed analysis from the history all the way down to this time, kuma with the presidential standings in su dukansu abin nan su duka suke fadiwa, this is where we are standing, this is what we like, this is what we don't like, this is it.
Colonial times now.
It's clear, it's clear, there's no two ways. Ba yanda za yi da lamarin, shi dai a duba shi. Kuma in the history na ka kawo, ba wani history ma muka shiga cikin deep, deep history way back.
In ka duba ma turawan ma Turawan ma, colonial masters ma su suka fara kawo law nan.
Back. Way back. Wayanda suke so su implement wannan law batun shi LGBTQ, wani wai sun hana polygamy, wai wannan ne bai da kyau, amma an turo maka wai kai da dan wanka namiji ku yi
Ka san in America haka.
Amma ka yi aure biyu, uku.
Wai wannan bai da kyau.
Wannan su outlaw suna kiran shi suna kiran shi bigamy.
Ya baka wannan mindset nan.
Bai bigamy in kai wannan aure wurin laws bai allow, amma sun ce wanga.
Laws bai allow ka yi polygamy, ka aure biyu, uku,
Yasa in kai kana da mata biyu wuri, suna duban ka da wani abu haka, kamar ke wani mutumin zani like wani negative perception.
Da ba
Wannan ya zama natural way ma of
Kaga in mutum ka ce kamar abin na Allah ya faɗi, ka ce kai sam baka aiki da shi, a ka ga bala'i. Kuma abin da ke damuwa ne, in bala'in dai zo, ba kan su kare dai shafa ba, Da ya zo ya taba ya mamaye kowa, da wayanda su na da innocent, ba su san da zaman komai ba, da ya zo ya mamaye su, kada ba su je ni sai yana ba mamaki ba. Cikin Bible da cikin Qur'ani, a ta cikin history wayanda suka yi na ya Allah ya da su. Ni na what like tunanin, like, do they really sit down to think about all this stuff?
Ina ga mu je da Nigerian way kana suka kawo laws specifically ya deal da wanga ka an kama ka kan wannan, ka je 14 years haka, shari'ar nan kuma ya kama ka wannan kuma an deal da kai. Sa Nigeria dai su ba su da wani issue dai batun LGBT don sun sort wannan out. Na san Uganda kuma su ma suna da laws haka nan specifically on gay. Ghana dai ni namu yayi very sketchy because of kana na faɗi maka na unnatural carnal knowledge na an ya a bypassing shi ya abubuwa da yawa. Law nan bai yi so emphatic haka ba. Isa maybe with this new bill ga aka yi aka pass, ya bring closure to all the LGBTQ brouhaha dai ko issue na nan.
Na so we'll talk, mun je details analysis kan wannan inda muka zo community issue kan wannan issue. Shi sa jama'a, nan da mu dasa aya kan wanga kanun labarai ya kama detail analysis. Wangan ga in-house formation ne, jaridun, I mean the journalists in the house suka put together all this information a kawo muku san history yana bin ya fara da matsayin shugaban kasa wanda suka gabatar, wanda suka zo har wanda muka kai ga da wasu issues na ba mu ma san da zaman batun wannan shi kana ya sunan shi?
Natural carnal knowledge.
Natural Carnal to mun zo mu shiga this analysis shi insha Allah. Yasa ku kasance tare da mu, za mu je hutu, idan mun dawo mun ko muku da program na yadda muka saba yin shi insha Allah.
Sai ga kuma yara kanana su riƙa manyan phone da kuɗin ma ya fitar, a rasa wani hanya suka samu. Yaushe muna roƙo
Jamila, ban so wannan.
Ni da kaina ban so wannan.
Ah, no, ban so wannan.
Ni da kaina ban so
Jamila, na kunya wani wai na kunya ki too much. Jama'a, kuna kallo Tsarin Safiya kan Baina TV. Da mu je straight mu duba all the issues na ke trend kan social media. Kusan kamar yanzu wannan lamari, we have our very own Bena Cardi B. Bena Cardi G.
Yau ga Yau ga
KKK.
Lafiya.
Hey.
Duba yau hadda muka India duka wo muka India yau.
Charlie, the nose for me.
Hey, that nose ring na trend.
Yau nose ring ke trend.
Nose ring na trend.
Hey.
KKK.
Yes, Jamila.
Me ka kawo muna?
Eh, yau da ba mu da time haka dai sa mun yi shi briefly. Dai to let me first mu gaida viewers mu kuma.
Very important.
Barkan mu da kare saduwa da kuka yin Tsarin Safiya. To yau da na fara da Ghana Police Service. They've been trending for some time now saboda ababen da ke iya happen da yawa. Jiya wani video ya je viral kaɗan kamar wani police officer, yeah, he was They were trying to stop him at a checkpoint, but shi refused ya saya. Da yana, he was overspeeding, shi ya je ya samu hatsari. Aka duba cikin lori, aka gan kamar he was carrying weed cikin lorin shi.
Indian hemp.
Indian hemp kenan. Yake wa kisira.
Yeah, of course.
Taba.
Wow, kasira weed.
Yeah, okay, so ga Ghana News Agency wai an ga number shi, ID shi dai da sunan shi, Sergeant Lutu Agbeko, A police officer stationed at the Formed Police Unit in Accra, was arrested with 84 parcels of compressed dried leaves suspected to be Indian hemp in his car.
Agbeko.
Two officers who made the arrest have been promoted by the Ghana Police Service. It's a way when the police are in the suka arrest shi, an promoting su. Jiya, just yesterday, no, an promoting su.
No.
Yes.
Ba yi ba no. Hey, Ghana.
Why so soon? Why? Is it news? Because it's already in aikin su ne. It's if they do this, there's no need for him to be promoted in any way. He could be just be commended, but then not to promote.
A wanda ya yi, akwai wanda suka yi aiki, how many years da suke need promotion ba promoting su.
Ba ma aiki ba. Abin da ya kamace a yi, Abin da ya kamace a yi, an abin ga police ya engage into criminal act. A shiga a dami civilian. Ba kama police na a lock shi ko a mai wani mataki and everything na. Wangan ga kana checkpoint ya za wuce, an stop, bai stop ba. Lori ya sama accident. To in shi an ka kama shi.
Kama shi.
How is this news?
No, news ni, yes, but of course
in a way that
to promote them.
what is Special? What is so special about it?
In a way, No.
Cewa kamar saboda ya kama another policeman shine abin ga specialties ne ke ciki.
Abin da nake faɗi ma, promotion da aka yi ma police Da suka kama su nan.
Instantly. Oh.
Yanzu haka me aka yi da wanda aka kama shi nan? So how is it going? That's what we need to hear.
He's in their custody Now. It's a mun ba ku developing stories on that issue. Because as is now, an kama shi.
Eh, wai na police
And then also where is suspected. We were once a time ago in this country aka ce cocaine ya zama powder ko kokonte.
Indian
So now We don't know.
Ba no.
Yes.
Ke na ji wai yana police hospital, polisai sun abin ga suna suna guarding shi.
Ya ji ciwo.
Yanzu da abin ya zama suspected.
Wai
Yes, suspected.
Kuma wannan duka ma babu
An za a ce mana kamar wani neem tree leaves ya dry like anyway.
Wa wai inji wani wai yana police hospital.
Yaya ku kuma kuka zama predictive haka?
No,
We are not predicting. This is We are in Ghana.
No be Ghana we dey. No be Ghana we dey.
Sometimes Police highway ya kan PR police officer some time ago where and they had some kind of cocaine in their custody.
No be Ghana we dey.
But then aka je aka duba, aka ce it was powder. Wani kuma the same people suka ce it was kokonte.
Ina zuwa.
So
Ko ba ku trust Ghana Police Service?
Ah, mu dai muka gani mun faɗi.
No.
Ke ji, wai ba da police na aka kama da wai na police hospital, police sun suke gane shi, wai ana gida samu lafiya sannan a kai shi court. Ini ne shi wallahi ban samu lafiya.
But still.
Ya samu lafiya to.
But
So dai mu move on to another story. Ghana Card, yau da safe Ghana Card na trend number one on Twitter.
Oh.
Saboda yanzu minister da ta zo ta faɗi kamar it's not Any form of e-passport da aka speculate earlier in the media.
Shirley Ayorkor Botchwey.
Ne. So we should make sure mu gane kamar Ghana Sports da one way na ce Ghana Sport, Ghana Card one way is just for SIM registration and also for your bank details. So make sure you're not using it as any traveling document.
Document.
But then the time we're going to check come on, it's recognized. It's not recognized as e-passport though. But then in terms of some kind of regularities, maybe you find yourself somewhere, it's a form of identification that can give you travel access, but not as a passport.
Wannan dai kowane gari yana wuri haka nan.
Kaman kan da aka fa, because earlier she vice president ya yi that statement har ma ya kawo a lot of issue cikin public and people, and even ya zama something political, people were politicizing it, but now she has spoken the floor. Jiya kenan da aka tambaye ta on parliament.
So ta ba mu clarification.
Yes, so now Jamila, baki zuwa garin ki da Ghana Card.
No, ni na duba ba, ina duba ba, na ji wani wai bai da passport amma yana so ya tafi haji. Shi na ce a kana da Ghana Card da ashe.
So moving on kuma na je kan Kuami Eugene da su KiDi Joe Mettle ya yi magana kan su wai kamar they are not excelling just because they are good artists, but because ana invest in them. So people are talking on Instagram, come on, this is what the Nigerian people are doing and we are not seeing it because these guys really, we could all tell, come on, managers is really trying with them and he's pushing money
Very, very. Links Entertainment.
No, ina gani wani abu nan ga.
into them. He understand entertainment. Ghana Card, this is still on Ghana Card. Mr. Prince Henry Koforidua way. So now that the foreign minister has cleared the air that Ghana Card can be used as e-passport, Dr. Bawumia should do the needful by apologizing to the good people of Ghana and the entire world for misleading.
This was what I was
The future is pregnant.
So Mun magana shi ma kamar we don't know the
This was what I was looking for.
That contradicts.
Yes.
Ya ci mu te mu nemi magana da ya faɗi. She mu zo mu yi comparison.
No, ina nan. We spoke about it. Aya faɗi kamar it is abin ganga. She ita kuma ta clear air. So I think I don't know what went into the news or anything.
Maybe it's miscommunication happened.
But all the same, na ta clear the air. So I think we are fine now.
Jamila, I'm warning you again. No, you can't take Ghana card. So finally, they finally, very soon, ko gobe, wai fuel prices will be going up again by 11%. It's 11%.
11?
And then the most interesting one, you people still don't have, you don't have any idea about it. I'm telling you today, person, that on Thursday, like Friday, We are increasing transportations again.
Inshallah. Oh, really?
So
Exclusive.
Yeni o.
Exclusive.
Yeni o. Yeni o.
Yes, so because of time, so people are
Living legend.
Allah yeni.
People are talking on Instagram one way. These guys are working free. They don't buy the fuel. So these are politicians because then they have, what do you call it, access to some of the things.
To yanzu ya kuri. The horses za mu zo wuri aiki. Manaf.
Ko tafiya.
Ni aka ganga dai, ni aka ganga dai.
Zani nemi wanga ya ke kiran shi doki.
Gaskiya inda dan zuwa kuma shi inda na san kuma na aiki na ga da safe na fara na tashi.
Trek.
No, na tashi.
E walking.
E walking. Na tafiyo kamin kan nan ganga in na gaji to shikenan. Mun use bicycle.
Bicycle ma horse.
So finally, the yo, the one with the time. I have a lot of trending story, but then you can look at
Muje, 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 let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Ah, no, Manaf na son gist. Ban sa abin da yasa. Kana son gist.
Jiya mu wai kamar Black Stars sun buga wani match yesterday. As they came third and bought 50,000 US dollars. It's we because of that Afena Gyan na trend kuma. Just kamar it wasn't just yesterday aka kiran shi aka blasting shi ba. So mai suna Owuraku Ampofo wai Afena Gyan create the most chance. Like they're just praising him in his game that which happened between the and Chile. And also Mohamed Kudus kuma is also in the trends. Shi ma ana yabon shi ƙwarai, like they say here they are all doing well.
He did so well. Banda shi kuma shi goalkeeper na did so well. Did
Yeah, so they are all Why are you a fan of
Kudus never disappoints.
Yeah, Nima
Yes, of course.
Yeah. Okay, then we move on. Still on sports, where Don Bortey kuma is a legend, like Hearts of Oak legend. Yeah, yes. Where ya support Asante Kotoko during their where they were celebrating their 25th league celebration or something like that. So yes, so yeah, Hearts of Oak were Against him.
Taylor.
They were like there was no need joining Asante Kotoko to celebrate titles. Charles Taylor tells Don Bortey. So wai kamar there was no, because wai kamar ya je wurin ya support. So some of the Heart fans are saying he has really disgraced them And then, but for me, I don't see anything wrong with that.
Yes, of course. Well, kisan kaman all these players, kaman Don Bortey haka ganga, kaman Charles Taylor ya buga ma Accra Hearts of Oak. Shi kuma ya suna nan kaman there was no need, at least as a legend on your own, you could just be neutral. So you can have your own abinga celebrations in your head rather than showcasing it.
No, one way, the fact Of him, the fact of even him going closer to the Kotoko team and even holding their flag high up were enough to scrap his legendary status. And those at Kotoko who even allowed this to happen must be queried. So where they are querying shi. So this is Don Bortey. Jamila, do you know Don Bortey? Well, nan ga zamu kawo muku ending trending stories na yau. Insha Allah, gobe mun kawo muku a lot of amazing, interesting.
But dan diya ta bar ni
Ke ke ke.
Ta bar ni lafiya.
To kin Na ku dukan ku i kadin ku bai ka ku garin ku mu hanga mu an karawa ne.
Da kana kawo muku waga shi da wadawa.
Ka san gari na ne.
Da mu an karawa ne. Ni hanga ni sunana ni Kote. To jama'a, kan nan da mu share da labin ka trending issues kan social media. Ku kasance tare da mu, za mu je hutu. Idan mun dawo da mu kawo muku the final part of the show, shi na mu duba batun issue na muka duba kan LGBTQ. Jama'a, ku kasance tare da mu.
Batun
Luwadi da madigo a cikin zangonnin mu an ce wai yana karuwa, shin haka ne kuwa?
Eh, batun luwadi da madigo gaskiya yana karuwa ne, sai dai mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kaga wani maza na ta iye iye kamar mata, mata kuma na ta iye iye. Malamai na wa'azi, har wa yau ba wani sakiya. Ya kamata kuma a tashi, ya zama ruwan gama gari, ya kamata a tashi tsaye sosai a yaki wannan. Sai kaga kuma suna zuwa hotel, mace da mace, namiji da namiji, bai dace ba, addinin mu ya haramta. Yanzu ma sai kaga wani hajiyoyi su doki yara kanana su je da su hotel, sai su rasa ma abin da suke yi ciki. Sai kaga kuma yara kanana su rika manyan phone da kudin ma ya fi karfi, a rasa wani hanya suka bi suka samu. Yaushe muna roko manyan mu su tashi su saya. Wannan hajiyoyi da suke zuwa da yara hotel, suna zuwa ciki ne su yi lalata, sai dai mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har da mazajen su, su ma sai su kai yara su yi kamar wai suna business, kuma ba business suke yi ba, suna business da su cikin daki na da bai dace ba. Shi ya kamata manyan mu su tashi tsaye su yi magana, wannan abu da ake yake tafiya cikin zango a bari. Shi
Mu ba in ce dai kamar na gani, amma na matan dai na san dai akwai wa'inda na samu labari kuma na shaida kuma na gani wannan abu dai na faruwa, amma suna yin shi dai a kasa-kasa, amma wasu sun san su. Ka san a zango kuma wannan na ana ya tsoro wani ya nuna abu, saboda shi yana tsoron gudun magana.
Wannan me kake gan yake janyo ake yin irin wayannan?
To, abin da yake janyowa dai gaskiya na Allah bai kawo alheri. To, da na farko dai kaga wata mace tana da kudi, tana da wurin aikinta, yasa in ta jawo wani, in suna cikin harkan, yana ya zo da farko watan ita wanda in ta zo in ba ta gane wani irin harka ba ne, sai gan ta fara rudunta da wani kudi, ta fara shafe-shafe. To shi dai shi ke kawo haka dai. Sai ga ma akalla ma wurin wanka ma akwai pool da na sani sai da Awunjo, in sun je wanka sai gan kamar maza ma da wanda ta ga namiji da ta sani, sai ga mace da take son ta, sai gan tana anawa, ke kaki bi wani kaza. In ta tambaye sai ce ma wan, ba ta tsoron magana, sai ta ce wanne boy na, ma'anan boy na, na mace nan ta zama boy ta kenan wo. Kamar yadda namiji ya zama boy, na mace ta kara ta zama boy ta.
Shin zangonmu yana faruwa?
To, a cikin zangonmu dai, wannan dai yaran zango ne a yanzu aka. Yaran zango ne a yanzu aka, amma wani karkara bai dai shigo cikin wani karkaran nan duka ba yanzu aka ba dai.
Assalamu alaikum. Batun luwadi da madigo wai ya shigo cikin zangonninmu, me za ka ce a kai? Shin ka san da shi?
To, bai bani mamaki, saboda ina tuni, bai karya ba, wurin kamar batun shekara 10 ke ga, ina da wani amini na sosai. Turawan ga suka zo, kan kamar ake magana batun pen pal ga. Ba abin buga suna ba, amma da na yan buga suna kai zai zama kamar dai da aka tona mutum asiri. Aka zo haka nan aka zana mai, abokin ya zana mai ne bai boye ba, kamar abin ne yake son shi da su su yake ga. Gaskiya ni kuma ina cikin wannan mai shi ya yarda da sosai, ya kawo mini wannan takarda na karanta. Lokacin ma shi ba mu sani, muka bi wannan ya fi mu gwada mu ce a'a, ba abin yi ba ne. Saboda shi in an ce ya shigo cikin zangonnin mu bai bani mamaki. Kanna ake yi, bature ya zana mu wani letter, ya invite wa, an invite wa, da yawa cikin haka nan ake bi ake samun su. Saboda shi ina ganin an ce ya shigo cikin zango ba abin ban mamaki.
To kana ganin me ke ma saka matasan zango cikin wannan luwadi da ma?
To kamar kan ne magana shi dan wannan gari, alhamdulillah, da aka mana bayani ni da shi gwada mana kamar abin da suke kaga mu muka ja baya muka ce a wanga dai abin sinuwa ne ba mu iya ba. So da yawa batun kudi ne. Da farko dai ya dame shi da opportunity ne ya same ka gan dashi Turai. Dashi Turai kuma dashi ya samu ci gaba ne. Saboda shi da yawa yunwa, yunwa, yunwa ne ke kawowa. Batun yunwa, mai shagan ya ji yunwa ko ta ji yunwa da ya biyu da wani ya kawo mata wani dan abin lasa kawai, shegan ya sassa ka saki kenan, an wulakanta maka madiya mace ko namiji. Ina ganin yawanci abin da ke kawowa ne. Saboda shi an kula wurin yara, ana iya ba su abin aiki ko ana sa su school, ana kula sosai. Insha Allah, aka kuma sa batun addini cikin zuciya, ina ganin da cikin ikon Allah an
Wai batun luwadi da madigo, shin kana da masaniya wai ya shigo cikin zangonninmu?
To, almuhim kan da muka samu labari wani ababa kan gade shi wai yana faruwa, kaman kan da muka ji wai ana fafadiwa. To, mun kuma samu labari cewa kaman cikin unguwanninmu, kaman kan da ka faɗi, irin wannan ababen nan wasu sun shigo da shi. Ba cikin ikon Allah kuma wani lokaci ya taba faruwa haka nan no kan social media an nemi an yaki irin waɗannan ababa. Amma da dama wani lamarin yana suma ne, Wai kaman ko tabbas ya mutu sam ba. Shi yasa ya kamata a tashi a bibiya.
Shin me kake ga yake janyo wannan cikin zangonninmu ma?
Eh to, abin da ke nan ne, abin da yake janyo irin waɗannan ababa cikin zangonninmu na daga cikinsu, ka gan su waɗansu suna yawan fita waje, suna gamuwa da wasu foreigners da kaman ba cikin 'yan zangonninmu ba ne. Sai gan kaman sun adopt musu irin wannan kind of lifestyle nan ciki, su ma sun shigo da shi ciki. Kuma lamari causes ababen da dama, kwadayi da ababa, an yi a yaudare mutum kan irin wannan abin, kaga an same shi kan irin wannan. Da yake abu ne da yake kaman bakon abu ne da wani da ya zo cikin zangonmu, wani shi bai san shi ba, amma zai yaudare yaro, sai gan kamar irin wannan abu na tafiya, ana dokan wani ababa shi.
Kana na abu.
Luwadi. Aha, a takaice luwadin, ai luwadin, batun luwadin muke magana. Shi yasa irin wa'annan ababen nan ni abin da zan yan faɗi cewa shine iyaye su kula, especially matasan da suke tasowa, a kula a ta gan kai kawowansu da irin.
Yana faruwa cikin zangonninmu?
Cikin shi nake gwada man nan kaman irin wa'annan ba haka muka ji. Shi yasa a ta kula da irin waɗanda yara suke mu'amala da su, kan da za a yi a kiyaye.
Ko shin wai ya shigo cikin zangonninmu, shin me za ka ce wani akai?
Eh, gaskiya dai wannan lalura ya shigo cikin unguwanninmu ga sosai. Muna samun cases shi a social welfare department, ka gane ko, but abin fundamentally is about, yana batun fundamental rights of mutane ne, ka gane ko. Duk da dai addininmu da culture bai amince kan wannan ba, ba mu from our end, in ka zo da wannan reporting na, ya kamata mu shiga ciki kan da yi kamar wannan right wannan shi individual na, mu iya mu protect shi. In akwai wani safe home ne mun kai mai shi, ka gane ko, for the time being, kan da yi abu mai shi ya samu protection from abuse, ka gane ko.
To shin me kake gan yake janyowa wannan luwadi da madigo?
Eh, wannan ababen nan da yawa, a sha'anin da yawa labarin muke samu ne kamar sha'anin school mu da makarantun da yara ke zuwa, ka gane ko, school wani cikin fira da kuma ka san yanzu ga muna cikin technological world ne, internet da muke nan ga, ka gane ko, yara suna samun access to internet. Wa yaran Turawa ka so suna ga internet suna abu alheri da shi, amma nan ga yaran mun sun shiga internet nan, wasu abubuwan da suke suna kallo bai dace ba, ka gane ko. In ka duba kan generation ga ko ban tsoro to very well. So ya kamata iyaye su sa hankali kan yara.
Shin kana ganin wayansu wai saboda kuɗi ne ake luran wayansu ake saka su ciki, maza da matan?
Batun kuɗin kuma dai to some extent na agree da wannan. Kaga don ka san wannan mutanen nan sun shigo da kuɗi. In ka duba sha'anin Accra, kana jin interview da yawa na gwadawa, da yawa na gwadawa, kamar ka je Jamestown kana jin interview, kaga suna gwada kamar gaskiya an kawo musu kuɗi ne. Da yawa suna cikin wannan abin saboda kuɗin da ake ba su ne. Ka so mun kasa wannan kuma bai mallaki hankalin shi ba, ka gane ko, aka samu kuɗi sha da kai ko yanzu ko within schools da kanshi na ji kamar ana sa kuɗi ciki, amma maganar da mutum bai verify ne, labarin da muke ji kenan. Ka gane.
To amma
School na yi, balle boarders. Kaga akwai wani abu na kan phone, ana ce mai Snap. So Snap ne ka je kina ga abubuwa da yawa, ana iya post porno na mace da na mace, namiji da namiji. So I don't know for su students na ko suna kan Snap ne, I don't know. Amma for yanzu ba abin ba, for young girl, budurwa, hajiya suna yi, don akwai wani guy da na taɓa boban yake, ya je ya haya daki. So mai gidan, kamar mijinta boga ne. Woman ne ta neme shi, ta ce komi ta mai, yaro young boy ne, ta ce komi ta mai, ko me yake so ita ta mai, amma me for dai ya zo yana mata hankalinta dai ya kwanta.
To amma batun lesbianism muke yi, shin ya kike gani yaran school da kike cewa kanana?
Yaran school na yi, yara kanana, boarders, yan hostel, isa duba a gyara, don yanzu rayuwan ba easy ba ne. Wallahi ana yi sosai ma, wallahi for school ba. Ni na ga for school nan da Snap ne, kan Snap. Na yin buɗe maka yanzu ga ka ga an post porno na mace da na mace, namiji da namiji, duka an post. Kaga wani yaro kuma yana duba.
So cikin zangonmu yana faruwa?
Ko yana faruwa. Da yawa ma, na su ba da yawa.
Da mazan ma?
Da yawa, da mazan akwai su. Kamar 2 years ne aka kama mazan nan. Kuma ba young boys ba ne, sun yi aure. An kama su namiji da namiji. Ba ma namiji da na mace ba. Sun yi group suke tafiya, shakin da suke yi kenan. So yana ba yau ya fara ba, ya fara ya daɗe, amma yanzu kuma ka san shi da kyau. Mu yaran kuma ko, like, I don't know, ko yana aiki.
Wani abu kike?
For lesbian na gaskiya yanzu yana aiki. Yasa So mu dai da muna so su bari, waɗansu ba da son su ba, waɗansu da son su.
Me ke kawo wannan?
Jan ido na ciki. Wata dan wata ta riƙa phone, tana son ta riƙa wani. Isa shi ke kawo wannan abu. Wata kuma ba da son ranta take yi ba. Maybe she has a problem, tana in need of money, abiyan ta disturb ta. So bata da saying, gwamma ta yi don dai ta biya ta kawai.
Ya taɓa faruwa gare ki?
Oh yeah, wata ta neme ni, amma fa ni ban accept ba.
Ya aka yi ne ta iya ta neme
ki? Mun gamu wajen aure, wani ba ta shawa, so in ba ta namba na. She na ba ta namba na. Isa the first 2 days, she ta call na. Wai tana Boba in zo. Na ce, oh, ta tambaye ni wai yanzu haka me nake need, me nake so. She na ce mata ni na yi okay, ban yi okay ba. She ce ni ita problem ta me nake, like, me nake so ta min. She ce, oh, ban dai son komai. So, ina ciki abiyan ta ta zo. Oh, abiyan ta yi normal dress na, amma da abiyan ta zo, ta sake kaya, ashe abiyan nan boyin ta ne, ita ne girl abiyan. Ba nan noi ban sani ba. Amma gaba da she na ga reaction su ya sake, she gudan ta fita ta yi ta sai abinci. She ita gudan tana ta tambaya na question wani school nake, wani gida, oh, ina da kyau, kaza kaza. Isa gurin ta zo da abinci. Ni nan da she gaba da kuru ana yi tuma. She gudan ta tambaye ni na ci, she na ce mata, oh, na ci. Na ci kamar loma guda biyu. She na ce musu yayi. So an yi kiran sallah, she na ce musu dan yi sallah. She suka ce min, okay, shiga kusfa. She nan gudan ta biyo ni cikin kusfa. Ban na ga normal, maybe ita ma za ta yi boli ko wani abu, so ban ce mata komi ba. Da za ta shigo, tawul, farin tawul ke.
Jama'a, kun kalli bidiyon nan, gaskiya magana ne da yake da bacin rai gaskiya sosai. Amma muna on phone da shi Mr. Muhammad Zakariya, shi executive member na National Coalition for Proper Human Sexual Rights and Family Values ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko lafiya? Mr.
Hello, I hardly can hear, ban jin ka da kyau.
Mr. Zakariya, ko lafiya?
Lafiya lau, ya wurin ku?
Alhamdulillah. Yankuri, kana live kan Baina TV.
Okay.
To, yankuri, quickly, first of all, do you have wannan shi improper sexual acts ga, do we have it in our Zongo community? Do we have it?
Do we have what?
Do we have such people in our Muslim community? Those people da suke engage into this LGBTQ act, do we have them in our community?
Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ke ciki ne, suna nan sosai cikin anguwanninmu. Akwai wani lokaci ma, some few years ago, shi muna da wani Muslim brother da shi ma leader ne, ban kira sunan shi, ya leader, one of the leaders and conveners LGBTQI activities cikin garin nan sosai. And he has gained international wanga recognition. Musulmi ne, and he is their kind of, I should say, the religious leader for the Muslims who are involved in the LGBTQI plus activities.
Na'am.
The Muslim community is not spared at all. However, because of kanda addinin mu ke frown on it sosai nan, they are unable to surface. Ba su da bravado da zai bari su surface kamar kanda others suke surface. Amma dai suna cikin mu.
Wow.
So, Priest Zakaria, in ka duba yanzu da muka san da zaman abin da ke faruwa, mun yi enough mu get rid of such situations mu cikin zangonnin mu?
Okay, wannan kuma that was a good question. Na ce, you know, for instance, when the issue of the Promotion of Proper Human Sexual Rights and Family Values Bill of 2020 ya zo ga, when the issue came up, I remember very well, I had to, she ni member ne of drafting committee ne draft bill na cikin wannan parliamentary committee. I had the opportunity to be part.
I sought the views of some Islamic scholars in this country. I will not mention names, but well-meaning Islamic scholars and leaders. And then na kikkira su, and then even when we were supposed to tender memorandum to the parliamentary committee, na kira su, I worked with Kokuk at the point in time to draft memo. Na kikkira wasu Islamic leaders. Isa magana da aka response da na samu.
A'a.
Oh, wanga ga ba problem musulmai ba ne, wanga mu bari ba mu take center stage because ba problem musulmai ba. This is the response I had. But honestly speaking, it is our problem. It is our problem. Yaran mu da yawa na cikin da the only reason da ba su iya su zo, ba su iya su fidda kansu ne because of kan da addinin mu ke strict on it, that they leave our communities and go elsewhere and practice.
That's it.
Yes.
Quickly, how do you think this youth that we're talking about, ya ake get them into it? How do you think they get influenced to it? Me ke sa su shiga?
Okay, good. In the part of our world, the key reason, number one driving factor, shine talauci. Talauci. Don mutane nan na da kuɗi sosai, they are the controllers of industry and economy. Suka te ko'ina world over, and now as we speaking, sun take over dominance of the United Nations organization.
I see.
Su ke control komi. So suna ba da kuɗi ne sosai, suna entice yaran mu da arziki da kuɗi. That is it. And in the US, for instance, in the US, kamin wani ya kwana da, let's say, a virgin, in aka ce virgin person na wanda ba taba taba bayan shi ba, suna biyan sosai wurin nan, sometimes 500 minimum to over 1000 USD. Amma nan ga in mai shi ya zo kai nan ya mike ma wani $50, ya samu ya amfani da mai shi. You understand? So to them, then this is Ghana or Africa is fertile ground. And to the people who are involved in it kuma nan su ma suna gan kamar it is a cool way of making money. However, the end result is disaster, because irin ciwo da ke fitowa ciki, you have no clue. It is so bad. It is so bad.
To Prince Zakaria, in ka duba as a member of organization nan, menene ababen da za ka yi ka yi ko menene ababen da za ka yi ka faɗi muna da za mu iya mu prevent wayannan wanga abominable act cikin zongonnin mu?
Number one, we all have to rally behind the bill and ensure the passage of the bill to law. That is our surest bet, because in ba mu yi hankali ba, za su zo su take over ne, su dominate. Inda ba don our coalition, National Coalition for Proper Human Sexual Rights and Family Values, led by Professor Opoku Onyinah as our executive chairman, as our governing chairman, and then Lawyer Moses Pwaamwani as the executive secretary. Da CSE, Comprehensive Sexuality Education, as we speak, da ya zama part of our curriculum. An print books, an yi komai, an kare, za a introduce CSE.
Na'am.
She muka raise alarm. Inda CSE ya zo cikin system nan ne, to through wannan za a induce yaran so su shiga ciki naturally. You understand?
Okay, Prince.
So the best, our surest bet is to rally behind the promotion of proper human sexual rights, Ghanaian family values bill. Da so ya zama law. In ya zama law, wannan zai yi clamp down wanga activity a cikin garin.
Okay, Prince, yi hankuri, ka yi magana batun abin da mu za mu yi, but in terms of your membership, Me kuke yin? What are some of the things that you are doing to embark to ensure that this thing does not overtake the Zongo community?
This is the key thing we have done. Shine mu ensure kamar muna advocacy. Beyond advocacy na, mu muka tura, muka push for the drafting, the pushing of those bill ga duka ya fito gare mu. Beyond wannan kuma muna provide medical and holistic treatment to victims. Yanzu haka muna da victims da yawa da ke wurinmu da wasu, excuse me to let me, this is a little crude, their anuses have been battered and have been torn up apart. Suna da wasu kuma na suicidal tendencies da ake taking through psychological counseling. Wasu kuma surgical operations da sauransu da muke help su to get better and then get back to normal life. So muna aiki sosai da except kamar mostly it is in the background.
Okay, Mr. Prince, mun menene final words ka?
Final words na kuma ne mu duka, balle ku ya media ga, you should raise awareness and always push for the passage of proper promotion of proper human sexual rights and Ghanaian family values bill. From the Parliamentary Select Committee on Constitution, Legislation and wanga Legal Affairs kuma a pushing su, especially chairman shi, chairman wannan committee da yanzu ba mu gan shi da kyau kan da yake al'amuran shi ya bari mun yi suspicious ya duba so a table bill ne soma da reviewing of memorandum da ya zo wurin su. So a bar batun UK gan da ya lead mutane shi suka ce, which to some of us is meaningless, is fruitless. As a sovereign state na ba mu da wannan, we needn't have embarked on that
journey. Thank you so much, Mr. Prince.
Mun gode also a push for the
Mun gode sosai, mun gode sosai lokacin ka. Insha Allah, we'll call you further for more information. Allah ya yarda. Jama'a, da mun buɗe phone lines mu. Ku kira kan 0553680 0, sorry, 0553683010, sannan kuma 0555798020, 0553683010. Ku kira mu so ku engage mu into wanga conversation da shi executive na ya kawo muna analysis da questions da muka tambaye shi da. Sannan kuma if you have any information da abin da ke hapkuwa batun LGBT na ke happen cikin zangonnin mu, ya lamarin, talk to us and let us know information kike da shi.
Kuma masu kallon mu, muna da wanda aka sa shi cikin wanga aiki, an ba shi just 200 cedis aka sa shi cikin. Yeah, mun kawo Wannan mishi kuma kan
200 cedis. 200 cedis, yaro ne, yaron zango, just 200 Ghana cedi. Da na ji audio na gaskiya burge ni, Jamila. Ya like I just can't fathom kaman 200 Ghana cedi, wani irin yunwa
ka je. We have someone on the line.
Hello.
Ya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ko lafiya?
Lafiya lau, sunana Abdulwahab daga Ashama.
Na'am, Abdulwahab, muna sauraron ka.
Program ku nan da kuke yin nan yana da kyau, amma abin da yasa mutane nan ba ya su yi ba.
Na'am.
Limamin mu da manyan mu masu kuɗi nan ba su taimakawa matalakawa. Shi kuke magana nan, wani na nan 20 cedis ake yi su a lura hankalin da shi. Amma ka gan limamin mu, wallahi yau ka je wurin limamin unguwan kamar ni wana sai ka ko yana da shi, wallahi ba zai taimaka maka ba.
Subhanallah.
Amma in ka san irin waɗannan mutane, ka je wurin shi, ya baka wanda zaka ci, ya kuma tambaye ka kana da na gobe da zaka ci, in baka da shi sun baka. Hakan ga ya ba su samun jama'a.
Mun gode, mun gode da
Yasa yan kuɗi, masu kuɗi mu su taimaka talakawa, in ba ka ba wa'azin gan da kuke yin ga an yi ma mai shi wanka ya kuma kare ya kuma koma cikin lakan nan. Na gode, salamu alaikum.
Mun gode. Wa alaikum salam wa. Shi batu an wani bashi 200 Ghana cedi, mun try mu reach PR shi yayi muna magana, ma wai bai so yayi muna mutum wannan. Kuma kamar na shi akwala na ya faɗin nan, of course ana baka kuɗi, Ana sai maka abinci ka ci and all of that. Ba kana jin yunwa, in ka je wurin attajiri ka nemi kuɗi ya baka abinci, ya dai baka, amma waɗannan ga suna sa kuɗi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ko lafiya da? Na'am, yan kuri, ko lafiya da inda kake kira?
Sunana ba.
Na'am.
Ina kira daga.
To, muna sauraron ka.
Na'am. Kamar wanga problem. Amma tukuna ina kuma duka.
Yankuri, yankuri, inda ka sai da kyau, kuma in akwai TV kusa da kai ne, sai ka mute mana TV nan. So line ka na break, line ka na break, eh.
To, to.
Muna sauraron.
Yanzu yayi?
Eh, yayi.
Yeah.
To, masha Allah. Na ce abin da ke
Na'am.
ya min daɗi wanga program da kuke yin.
Na'am.
Amma the main problem nan ba.
Na'am.
Wanga is just attitude. The last caller ya address one our ulama failing us. Domin wani type of party ke mun shi ya kafuri, sunna dan wuta, Tijjaniya shi ya Ahmadiyya shi ba musulmi. Wanga wa'azi ake mu, ana ba mu yan wuta da yan
aljanna.
Amma the main problem ba ina ajiye unaddressed. Yau muka duba kamar wai muna da sarakai. Example, ni ya ka Bafullaci, amma sarkin Fulani ban san shi ba. Bai taba kira wasu Fulanawa mu zo mu zauna wani abu ba. Sai dai ana kashe mu da rago, kaga kamar an tashi ne. Mu ma journalist ko so sarakan nan, what is their role in our zongo? Muna da politicians, assemblymen, parliamentary members. Don Allah, me suke yi mun zongo? In ka duba zongo, wanda yake ya isa, ya gina gida, yana da mota, yana da wadata. I tell you, 70% of them, je ka duba what is the source of the income. Za ka je ka tadda in ba drugs ba, batun ball ball nan, betting, lotto, land guard. Wallahi ne da su yake arziki su na Allah ne. So malluman nan wani irin ba, why is it that kamin yaro ya samu ticket ta bar zuwa makaranta? Wanga na ce mu ya daɗe sa.
Yankurin da ka base point ka straight kan batun LGBTQ na kuma da ya muna dari sosai. Hello?
We are picking up another person.
Hello, salamu alaikum.
Alaikum. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, muna sauraron ka.
Na'am. Ina kira daga, ya sunan shi, Mamobi Lafiya Wata.
Okay.
Sunana Yasir.
Ah, Yasir.
Na'am. Ban jin maganar ku sosai.
Eh, Yasir, muna sauraron ka.
Ka.
Na'am, kan batun sha'anin mace da mace, namiji da miji.
Na'am.
Yana faruwa sosai sosai sosai. Nan nake ba malamin ga goronsa, malamin da kuke cewa Malam Famfarewa.
Na'am.
Ya yi wa'azi kan lamarin da sosai, har gobe yana kai. Kuma labarai da yawa na zuwa, ba wani labari, labarin da ke cikin kunne na nake faɗi muku. Da dama wanda suke cikin wannan abu, abu guda biyu ne. Iskoki na ya sa yaran matan yi.
Iskoki yana sa yaran matan yin haka. Akwai wani in dai aljani na damun mai shi, suna sa ma mai shi sha'awa. In ta gani wancan mace tana sha'awa. Sannan muna da wayanda suka koyo abin nan daga, ya sunan shi, school. Sun koyi shi daga boarding, yadda ake wanka mace da mace. Wata tana da wannan aibi jikinta, tana da wannan sha'awa jikinta. Zai gan kamar tana bin don wanta kadan kadan, domin akwai wanda ta ban labari tana son ta fita cikin wannan abu.
Allah akbar.
Ai mata rukiya, tana son ta fita cikin wannan abu. Abin yana faruwa, wallahi maluma su yi wa'azi.
Sosai.
Maluma su yi wa'azi sosai. Wa hasatan akwai wani malami daga Kumashi, ya sunan shi wasu, ya yi wa'azi kan wanga lamari, Malam Anas ya yi wa'azi kan wanga abu. Kuma yanzu abin ba a yin shi public ka gani, suna boye ne saboda suna gudun kunya ko a gane. Za ka gan kamar mace ta rent daki, tana da abuyoyi all the time, ana zuwa wurinta da dama, suna yin wannan abu. Kuma TikTok ga da kake gani, wayansu suna fitowa da sirranci su suna nunawa suna cikin wannan abu saboda su attract wurin su yaran. Wallahi ya zangonan mu da yawa na ce da ajiyoyin mu. Wani lokaci shi bawa Allah ga wanda ya sa farin rigar.
Na'am.
Ban san ba ko ka san wannan labari. Ai ka gane mai fira da ka gane mai fira ko ba ka gane mai fira ba?
Na sani fira ya ce, na sani, na sani.
Na'am. Daga ya sunan shi ni mato ba, ai an taba kama ajiyoyi guda biyu hakan zan ganowa. Kuma ba ma ni ba, recently, that was last month. An kama yaran mata haka nan ne. Ban son dai in kira suna, ka sani, amma ban kira suna ba. Wannan abu yana haka cikin zangonin, wallahi maluma na wa'azi ba fito da shi. Waɗansu muna bai iyaye, kowa ka san wane ne abuyan diyanka. Wa diyanka take mu'amala, ta rika phone, ka tambaye ta na ta samu.
Ba sauki bane.
Ta rika phone mai tsada, baka tambaye ta ba. Kuma baba, kana karɓar rance hannun diyanka mace, wani aiki take yi ta sani. Kuma suna da hotel da suke zuwa. Da farko ka ga tana rike da mota, da yawa suka je aure, wani zo park mota, ka ga kamar idon wani na ja, ya yi abuya da ita, yana sai mata kaya, da haka suke farawa. Ka gan ana sai kaya, aka sai kaya, sai gan kamar ana jan hankalinta. An sai mata kaza, an sai mata kaza. Abin da suke approach ne, na ji yarinyar nan tana ce sun sai abinci. Da farko mai suka sai maka abinci ne ku ci tare. Za a fara yin magana nan su guda. Ka fahimce ni ko? Na san mutane da yawa na baya.
Akwai mutane da yawa kan line, shi yasa wallahi analysis da ka kawo, mun gode sosai, mun gode sosai. Like this, wanga issues ne da people are really talking about it, kuma ba easy caller.
bane. Mun pick last
Last caller mu. Okay, Jamila.
Hello, salam alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Alhaji, muna sauraron ka.
Hello?
Ya, muna sauraron ka.
Oh, hello, hello?
Yi hankuri, low TV setting, volume TV setting kana kadan. Low shi. To, muna sauraron ka.
Na'am, sunana Malam Tamimi.
To.
To.
Daga Ashama Katamanso. Abin da ke ra'ayi da nake da shi.
Na'am.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Wanga ba maganan malumma bane, ba maganan attajirai bane.
Na'am.
Ya kasance an riga an samu cewa ciwo ya shigo muna. Mafi alheri a nemo magani. Na za mu nemo magani shine hannun sarakai, malumma, masu magana a ji kamar parliament. Mu koma mu shiga Alkur'ani.
Allahu Akbar.
Allah ya muna jinya abin. Abin da ba a sani ba shine ana shakkar shi. An riga samu labari cewa har ya shigo zonganni, ana samu ana kama mata da mazan. Mafi alheri ni a ra'ayi tawa, A shiga cikin manyan malumma da sarakai, a hadu ko unguwa a sanya wannan roko Allah, bakwai bakwai ne a tabbatar. Masu parliament kuma a yi musu magana, musulmai suke cikin nan, su kuma su sa hannun cikin unguwanninsu. Shi ne mafi alkhairi. Kowane bincike za mu yi, kuma ba mu shiga cikin neman magani, ana cikin cin gaba ne. Ni magana na kadan kenan. Isa aikin shetanci ne. Isa muna roƙo Allah, Allah ya kiyaye mu.
Mun gode.
Ko kuma Allah ya gyara aikin ku kuma.
Amin, amin, mun gode sosai.
Wannan shetan da ya shigo muna, muna roƙo Allah, Allah ya tunkuda shi nisa.
Amin, amin.
Isa na saka a cikin ku yi magana ba sarakai da malumma baki daya.
Mun gode, mun gode sosai, mun gode sosai. Another issue ne ba that we need to also tackle this thing is that kamar da faɗi, ba batun maluma kadai ba ne, ba batun attajirai kadai, ba batun sarakai kadai ba ne, from gida.
Yeah.
Kin ga akwai wani certain age, ko ma sunna ya gwada mana, akwai wani certain age na in akwai yaro namiji da mace, a separate wurin kwanansu. Sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana. Akwai wani certain age in yaro kai, a tama akwai certain age ma bai kamaci ko kaface mu yaro akai yaro kusfa namiji ko ana wanka, yes, Of course.
Gaban yaro.
Akwai certain age ma kamata ne wurin kwanansu ma a split wurin kwanansu. Akwai certain age duka na kuma cikin ga idan mun fara all the way from that angle, amma an ce kamar, oh, a yaro ne ba kuma, wallahi yaran yanzu nan hankalin suke da ke da shi ba sauki ba ne. Daidai su suna kamin ma kai ka gwada mai ma shi ya tun gani. Isa kamata ne idan mun go back to sunna da Qur'ani, maganin duka kenan. Ko me za mu yi, ko me da ba faɗi.
All upbringing.
Duba, a pass bill, kada a pass bill, in dai mun je hanyar Qur'ani da sunna, maganin duka kenan. Ya kare, khalas. Wayanda suka yi shi abin ga Annabi Lutu, mutanen suka yi, ya Allah ya kare da su. Muna so mu gida wannan abu ya zo mana ne. Kuma da dai zo Allah ba yana da gaskiya, like, it's so hurting, it's so bad, it's a feeling that in ka zaman ka tunanin ka duba wani wai Allah na da hankuri, subhanallah, amma yana gwada kama Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hankuri da mu so much to the extent ba abubuwan da wasu suka yi guda na Allah ya juye duniya, mu duka mun ga gama mu ai zamanin Annabi Lutu, they were only doing abin ga gayism, but here like the case mu mun gama gay, lesbianism, LGBTQ, ya zama na san akwai minus ko plus ne, duka na zuwa.
Very patient.
Mun ga gaba mu namu nan Mu mun yi mata da shan ba har mun kara mai wani kwalliya kai guda, Allah ya juye garin.
Kare ba sannan.
To mu ya Allah dai kare da mu. Ana wai ana wahala, ana wahala, wahala na shikenan. All our suffering shikenan. Ina ciki. Ba rahama. Malakun da suka rahama sun riƙe rahama nan saboda mu da kanmu muna in the act of na ba rahama cikin abin ga lamarin mu.
Wallahi.
Ya Allah zai sako rahama?
Wallahi.
Wai talauci, talauci duka na cikin talaucin nan. Fitina, fitinan kenan. Duka na cikin. Wani coronavirus duka punishment from Allah ma duka ba mu gane ba. Kuma Allah bai, I mean, subhanahu wa ta'ala, he won't stop punishing us in dai ba mu duba mun sake lamarin mu ba. Yasa from all of us, from beginning to end, beginning har kasa, in ba mun sai sayin daki mun ce kamar abin ganga ba shi ba ne a hana, wallahi kam na damuwa. So za ka ga yawanci ana yi amma ana boyewa saboda addinin Musulunci. Kuma gaskiya zongo in kai wasa, in ka fita shekara da aka sani, an ka kama ka, ka sani. Akwai wasu wallahi da su maka I mean, hukunci ne. But yesterday na ba case kenan ba. The most important thing is that ya kamata a bar mutane su san kamar ba shin ba ne. Wasu na kuma nasu na kuma abin ga psychological problem ne. Mai shin na kamar na shi kwala ne faɗi wai it comes from spiritual abin ganga, spirituality ne. Very spiritual. Isa wasu na kamata a duba spiritual aspect of them na a healing su is very important.
Kuma it's addictive.
It's very important.
In ka shiga ciki, it's very hard for you to back out. Sai dai kuma discussion wanga LGBTQ da plus da muke yi gaba mu kare ba, mun kawo masu kallon mu part 2 wanga discussion because it's very broad.
It's very broad.
Yeah.
Kuma keynote, masu duba, matan na ake kiransu ko matan na ake kiransu, ku je, mai ce yana son ka aboki, ya kai ka wani daki, Ya baka wai bestie.
Bestie.
An kawo abinci, kaka ci. An baka drink, kaka sha. Duba, ko ka gan ruwa, An buɗe shi gabanka, kar ka sha. So da an yi ma ruwan allura ta bisa, ba ka sani ba. Ko ya ka gani, just don't take it. Yi very careful. Let's be village, I mean vigilant, excuse me. Vigilant. Mu duka mu yi very careful saboda wallahi they are deploying so many means na suke sa yara mu ciki. Wannan nan bai so an forcing shi, an ba shi wani abu ya sha, kamin ya realize na an gama da shi. Jamila, magana da yawa. Jama'a.
Manaf, ka samu broken heart.
Ba easy ba ne. No, it's yana ci mana tuwo a kwarya cikin zangonninmu sosai. On this note, Charlie, final words.
Oh, final words dai. Final words nan dai shi no muke ta yi da Allah dai ya yi muna. Yanda ababe ke zuwa, it's hard, it's very hard. Amma dai it shall be well. We are also going to do our best in any way da za mu iya mu yi ma mutane magana su gan consequences in wanga abu, kuma yanda za mu iya mu eradicate cikin communities mu, insha Allah.
Mata, a bar jaido, maza da mata, mu bar jaido, mu bar jaido. Kada na ka samu ya addu'a, Allah ya sa albarka. Jaido na kawo da abubuwa da yawa. Duba, I don't want to get into this issue. On this note, jama'a. On this note.
So, za mu gode ma producers mu Halima Sadiya da Fati Ahmed, kuma technicians mu Mauko da Alhaji da FIFA, mun gode muku sosai. Executive producer Bansi Abubakar Abdulhamid, mun gode.
Kan manta da Muhammad, ya sunan shi?
Jama, Yau, ya
Jama da ya zo ya kawo mana. Of course, KKK, thank you so much for being here. Sannan, Amir, insha Allah, wai season 2 na zuwa.
Mun gode sosai.
Jama'a, akan haka, da mu kawo muku end of wanga program ku na kuka fi so, Tsarin Safiya.
Ku ci gaba da kallon
Wai larai ba fi, ba karya suke. Mu dai muna magana yadda ya kamata, dindindin muke. Jama'a, enjoy the rest of your day. Allah ya sa muku albarka, Allah ya kiyaye mu duka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Don na duba abin da na bi cikin da yanda na kai, shaidan ce kawai na gode ma Allah da Annabi. Ya duba ni tun lokacin da nake jinjiri, babin da zan ce shaidan durkusan soma zikiri. Masani kai kadai ne, ba wanda ya kama da kai, ga girman kai ya Allah, kai ne sarkin sarakai.
شكرتم لأزيدنكم. If you are grateful to me, I'll increase your bounty. Allah said, Allah said.